ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjinawa su tabbata ga Allah Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Talata, 25 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 26 ga watan 4 miladiya, kalandar Girigori, shekara 2022. Allah mai iko, mai da abin da ya ga dama, yana kaddara abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Kamar yadda bayani ya gabata jiya, malaminmu a Dr. Muhammad Kabir bin Usman, Allah Ta'ala ya kira shi zuwa ƙasa mai tsarki domin aikin umara, kamar yadda ya jawabi jiya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kai su lafiya, Allah Ta'ala kuma ya dawo da su lafiya. Duka mahajjata ko kuma masu umara da suka tafi, Allah Ta'ala muke roƙo ya dawo da muna su lafiya. Allah ya sa kuma su yi umara karɓaɓɓiya. Fa Allah ya ba su mafita, Allah ya kare su, ya tsare musu mutuncinsu, ya dawo da su zuwa ga iyalansu lafiya. Allah ya yi mana wannan musiba, ya kawo mana ƙarshenta. Uwa musulmi, Hausawa suna cewa kama da wani ba ta wani. Wato dan mutum ya yi kama da wani, ba za a ce shi ɗin ba ne. Malam ɗan uwana ne kamar yadda kuka sani, amma Allah da hikimarsa, ko alama wajen ilimi na addini da na zamani, ko ƙurar malam ba zan kamo ba, balle ma in hango shi, balle in ci mashi. Don haka sai ku yi haƙuri da abin da za a saurara. Allah Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon yi don Allah, kuma ya ba mu ikon bari don Allah. Idan ba manta ba, muna Suratul Ma'ida. A jiya malam ya tsaya a aya ta 4 a wannan sura, wadda ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kan farkon aya shine hurrimat alaykumul maytatu wad-dam wa lahmul khinzir, zuwa ƙarshen aya da Allah ta aiki cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anan ne malam ya tsaya, kuma na san jiya malam yana sauri sosai saboda lokaci ya tafi, bai yi cikakken bayani game da wannan aya ba. Don haka ɗan ƙarin bayani kaɗan ƙari ga abin da malam ya faɗa shine, na farko, wannan aya an samu hadithi ingantacce wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alai yake cewa haddathna Ja'far bin Aun, haddathna Abul Umais, an Qais bin Muslim, an Tariq ibn Shihab qala, ya ce ja'a rajulun min al-yahudi, min al-yahud, wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo ila Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, faqala ya amiral mu'minin, inji shi ba Yahudin, ya kai shugaban mu'minai, innakum taqra'una ayatan fi kitabikum, kuna karanta wata aya a cikin littafinku. Inji ba Yahuda yake ta masa Umar, law alaina ma'sharal yahud nazalat, da a ce mu Yahudawa Aka saukan ma da wannan aya, lattakhadna dhalika al-yawma idan, da mun riƙi wannan yini, wancan yini ɗin, da mun riƙe shi matsayin idi, in ji Bayhude, saboda ya ji ayan lalle aya ce mai daraja mai matsayi. Ya ce da su aka saukar ma da ita, to lalle da sun riƙi ranar da aka saukar da ita, da sun riƙe shi ranar idi, duk shekara ta zagayo za su rinka idi. Ƙala sai na Umar yake cewa radiyallahu anhu, wa ayyu ayatin, wace aya kenan kake magana? Ƙala sai ce qauluhu, ai ga tana Allah ya faɗa, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan aya Allah ya ce a yau ranar Arafa a hajjin bankwana, Allah ta'ala yake cewa irin wannan rana na kammala muku addininku, na cika muku ni'imata akan ku, sannan kuma wato akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, sannan na cika muku ni'imata akan ku, sannan na zaɓan muku, na yardan muku musulunci ya zama addininku. Faqala Umar, sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa wallahi na rantse da Allah, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat, wallahi ai na san ranar da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, nazalat ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na san ranar da wannan aya ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasa'atu allati nazalat fiha, kuma na san hatta sa'a, na san sa'ar da Allah ta'ala ya saukar da ita ayan ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan nazalat ashiyata Arafa fi yawmil juma'a, wannan aya ta sauka a yammacin Arafa ranar Juma'a, kuma gashi ya dace da ranar Juma'a, ranar Idi muci. Ku kalli yan uwa, wannan hadisi ya da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske mu kalle shi. Ba Yahude ne, dama Yahudawa sun san gaskiya, Allah ta'ala ya tabbatar sun san gaskiya, amma hasada ta ɗauke su sun ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga wannan aya ce da su aka sauka mai ita, da sun riƙi ranar da aka saukar da ita ranar matsayin idi. To amma me ya hana su tunda sun gano gaskiya su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga wajensu, hasada ce ta hana su kawai. Za ka ya ku yan uwa, albishirinmu, wannan aya da kuma aya da ke cikin suratul Hajji, ƙarshen aya, Allah ya ce huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu fi hadha. Wannan aya Allah ya ce shi ya zaɓe ku. Ashe idan kana musulmi ka ce alhamdulillah, zaɓe ne na Allah. Allah ya ce shi ya zaɓe ku, shi Allah da kansa. Kuma Allah ta'ala bai sanya muku addinin musulunci ya zamanto kunci da takura, babu kunci da takura da wahala a cikin addinin musulunci. Sai Allah ce millata abiku Ibrahim, shi musulunci addini ne na Annabi Ibrahim alayhi salam. Sannan kuma huwa sammakumul muslimin, Allah shine ya sa muku suna musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah shi ya sa muna suna musulmi. Ashe wannan abun alfahari ne, ka yi alfahari da addinin musulunci, domin Allah shi ya sa maka suna musulmi, kuma shi ya zaɓo ka, kuma addinin da kake a kansa Allah ya ce na yadda ka mun addini da shi. Sai aya ta uku, Allah ta aiki cewa inna dina inda Allah islam a cikin suratu Ali Imran. Haƙiƙa addini sananne a wajen Allah shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra Islami dinan falan yuqbala minhu, duk wanda yayi wani addini bayan musulunci Allah ba zai karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira ya daga cikin tababbu ƴan wuta. Duk wanda yayi wani addini ba na musulunci ba, a lahira ya taɓe. Wannan ma bushara ce ga musulmi. Haka ma Allah ya kira mu a cikin suratul Ali Imran har yanzu, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku bar duniya face kuna musulmi. ‘Yan uwa, wannan ayoyi ka haddace su. Al-yawma akmaltu lakum dinakum a cikin Ali Imran, a cikin suratul Ma'ida.
A cikin ƙarshen aya ta cikin Suratul Hajji, Allah ya ce shi ya sa maka suna musulmi. Da ayan da ke cikin Suratul Ali Imran, Allah ya ce na addini sananne a wajensa shi ne musulunci. Sai kuma Allah kuma ya ce kuma kar ka kuskura ka mutu face sai kana musulmi. Wannan abun jin daɗi ne, ‘yan uwa musulmi, mutum ya yi alfahari cewa addininsa da yake yi addini ne wanda Allah Ta'ala ya zaɓa, ya yadda a yi addini da a cikin shi. Yanzu misali a Najeriya sai a ce muna da addinai guda biyu, haka ake cewa, addinin Islam da addinin Christianity. Kamar misali yanzu mun dai mun ji gashi Allah ya tabbatar muna ya zaɓan mana musulunci shine addini, gashi a ƙur'ani. Amma very very unfortunate, abun ban mamaki, yanzu kalmar Christianity babu ta a Bible kwata-kwata, ba ta rubuce. Bible yana da littafai 66, ko kuma wani version ɗin yana da littafi 73, amma duka a littafan tun daga tsohon alkawali da sabon alkawali ɗin babu wata kalma ta Christianity a cikin Bible, babu ta wallahi. Amma ka kalli naka fa, Allah ya ce wa raditu lakumul islam dinan, na zaɓan maku musulunci ya zama addini. Kaga abun jin daɗi ne. Haka ma kalma ta Christians, Christians da ake cewa Kiristoci da muke da su, kalma ta Kiristoci, Christians, ba Allah ne ya zaɓe ta ba, Allah ne ya samu Kiristoci da suna Kiristoci ba, ba Annabi Isa ya samu Kiristoci da suna Kiristoci ba, waɗansu mutane ne suka sa masu suna Kiristoci. Don haka Annabi Isa alaihi salam, annabi mu Annabi Isa alaihi salam ya bar duniya, Allah ya ɗaga shi, ya bar mabiyansa a matsayin musulmai. Haka suka tabbatar, amanna billahi washhad bi anna muslimun. Allah ya tabbatar mana a cikin Suratul Ali Imran, suka ce ka shaida mu mun yi imani kuma mu musulmai ne. Amma kalma kamar yadda faɗa, babu kalma ta Christianity a cikin Bible. Sannan kalmar Kiristoci kalma ce wadda waɗansu mutane bayan Annabi Isa ya bar duniya da shekara 63, shekara 63 da Annabi Isa ya bar duniya, aka sa ma Kiristoci da suna Christians. Idan muka diba Bible, the Book of Acts of Apostle, the Book of Acts chapter 11 verse 26, ake cewa a Bible ne, I'm quoting, yace, "And when he had found him and brought him unto Antioch, and it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people, and disciples were called Christian first in Antioch." Wannan aya tana cikin littafin Act, wanda sabon alkawali ne, chapter 11 verse 26. Akwai wani mutum da aka ce ma Paul, Paul of Tarsus. Shi Paul ba Yahude ne, to amma sai ya ƙarya yana so ya lalata karantawa Annabi Isa. Sai ya ƙarya, sai ya zo ya ce yana so ya koma Kirista. Da ana ce mashi Saul, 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 kafin ya zama Kirista. Bayan ya zo ya karɓi Kiristanci, sai ce yanzu ma ya canza suna zuwa Paul, Paul, Paul. Shi wannan mutum Paul ɗin ya shi ne ya lalata karantawa Annabi Isa, shi ne ya canza ma Kiristoci da suna Kiristoci, ya sa masu suna daga musulmai ya mai da su Christians. Kaga ka kalli gani fa, an ka ce the and disciples were called Christian first in Antioch. Shi ne karon farko da aka sama Kiristoci da suna Christian. Ka kalli a gani, wa ya sa masu suna? Wani ne shi Bayahude Paul, shi ne ya sa masu ma'ana mabiyan Christian Christ, wato Christ shi ne Annabi Isa Masai. To bari a sa masu suna da suna annabin, sai aka sa masu Christians, Christ Christians. Amma ba Allah ya sa masu sunan ba, ba Annabi Isa ya sa sunan ba. Annabi Isa ya bar duniya, mabiyansa a matsayin musulmai kamar mu. Ga Suratul Kahfi ta ba mu labarin Ashabul Kahfi, wanda malaman tafsiri sun tabbatar Ashabul Kahfi musulmai ne na zamanin Annabi Isa alaihi salam. Musulmai ne da suka yi imani da Annabi Isa, Wanda a ƙarshe saboda sun riƙe addini, Allah ya nuna aya da su. Don haka me muhalli shayi a nan shine mu gode ma Allah da wannan falala da ya muna. Duk ka shiga damuwa ko ki shiga damuwa ta bakin ciki, ko wani abu ya ɗaure maka kai, ko ta yaya ne, ka in dai ka tuna kai musulmi ne, kana yin addini da Allah ya yarda da shi, sannan kuma kai Allah ya sa maka suna musulmi, to wallahi duk damuwar da kake ci sai ka gode ma Allah. Babu babban ni'ima irin addinin musulunci, babu ni'ima irin ta musulunci. Ni'ima musulunci ita ce babba. Shi yasa ya tabbata a hadisin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib. Allah yana ba da daudar duniya ga wanda yake so da kuma wanda baya so. Yanzu ga Bill Gates, shine aka ce yafi kowa kuɗi a duniya. Bill Gates kahiri ne, ba ruwan Allah da shi. Da haka ko Allah na son ka ko bai son ka, zai baka. Amma wala yu'til imana, Allah baya ba da imani yayi ka musulmi, wallahi sai yana son ka, sai in Allah yana son ka. Don haka in ka waye gari kana musulmi, ka ce alhamdulillah, duk damuwar da kake cika gode ma Allah. Wannan shine a taƙaice game da ƙarin bayani game da abin da malam yayi. Yana sauri bai samu ya ƙarasa bayanin ba. Don haka insha Allah ta'ala muna a wannan sura ta suratul ma'ida. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 4, aya ta 4 a rama. Ina tare da ɗana, nephew ɗina, a arama Abdurrahman Sudais ibn Muhammad Kabir. Ɗana, ka ja mana aya ta 4. Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul ma'ida: yas'alunaka ma za uhilla lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات.
Na'am.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka ya Rasulullah game da abun da aka halatta masu. Kul, ka faɗa masu, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu daɗi wanda suke daɗi a baki, daɗi a jiki, daɗi kuma ga addininsu. Wa ma allamtu min al-jawarih, kuma an halatta muku abinda kuka koyarwa min al-jawarih. Al-jawarih sune kilab, karnuka, karnukan farauta. Mukallibina ay muallima, wato karnukan da aka koyar, kare da aka ma training, aka koyar da shi yadda zai je ya kamu, ya kamo dabba, ya kamo zomo ko na abu. Allah ya ce shi ma an halatta maku abinda karnuka suka kamo. Allah ya ce tu'allimuna hunna, kuna koyar da karnuka, mimma allamakumullah, na abinda Allah ta'ala ya koyar ya sanar da ku. Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum. Allah ya ce ku ci daga abinda karnukan suka kamo muku. Wadhkuru smallahi alai, ko ambaci sunan Allah akan shi. A lokacin da za a aika kare sai a ce bismillah, sai a saki karen. Allah ya ce wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah sari'ul hisab, haƙiƙa Allah mai gaggawan hisabi ne. Al-imam Abul Fida Ismail ibn Kathir rahmatullah alai, al-mufassir al-muhaddith, yace lamma zakara ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya ambata a baya ma harramahu fil ayatil mutaqaddima, a ayan ta gabata Allah ta'ala ya haramta mana wasu abubuwa min al-khaba'ith ad-darra, wanda abubuwa ne wanda suke wato kazanta ne kuma masu cutarwa ne, idan aka ci su suna cutarwa, kamar mushe, kamar alade, kamar jini. In ma fi badani, ko dai su cutar da kai a jikinka, au fi dini, ko su cutar da kai a cikin addininka, kamar alade. Malamai sun tabbatar duk mai cin alade baya da kishi.
Shi yasa Allah ya haramta mana cin alade. Duk wanda shi yasa ganin arna ba su da kishi. Yanzu akwai dan wanda ya same ni, ba ma arne ba ne, musulmi ne, amma saboda zama da arna ya sa ya koyi ɗabi'unsu. Yake zuwa yana man tambaya, shi ba ma kwan kanan shi ne, balagaggen yaro ɗan shekara 22, balagaggen yaro, ya ɗauko shi ya kawo shi a single room, ba room and falo ba, single room suke kwana da shi da yaron da matar shi da 'ya'yan shi a single room. Ba musulmi ne ba, amma saboda ƙabilancin nasu zama da su, kuma a haka suke saduwa da juna a gaban yaron. Tambayar da ma ya zo na mun, wai yaron yadda ke matarsa shi ne mai in bashi mafita. Ni ce to kai ai ba ma batun mafita ake nema, a fara neman mafitan ƙazantan da kake yi. Ya kana kwana da ɗan shekara 22 ƙato a ɗakin ka, single room, ba room and falo ba. Ina ma da a ce room and falo ne, sai ya ce ya kwana a falo, ku kuna ƙuriya. Kuma ba ɗanka ba fa, ƙaninka ne, wanda Rasulullahi sama ya haramta muna ƙanne suna shiga gidan mijin, gidan yayansu, matsawar ba tare da yayan ba, sai in akwai babba amintuwa. Amma an hana mu. To yau shi kwana yake da yaron, sannan kuma ko ya fita zai bashi da matar a gida. To shi yasa Allah ta'ala ya haramta mana cin alade, saboda alade kwata-kwata duk wanda zai ci shi ba da kishi. Malam ya taɓa ba mu labarin wani inyamuri, kullum sai ya samu wani alhaji da matar shi tana sai da kaya a shago. Shi ne yake tambayar matar, "Wetin carry this alhaji come here?" Ta mai shiru, ya ce, "Tell me truth," a gaya mashi gaskiya. Ya ce, "Eh, wai yana neman ta ne." Ya ce, "Ah, you no get money?" Ya ce zai bata kuɗi. Ya ce, "Give and collect the money." Ka kalli fa matar shi fa, ta je ta kwanta da shi ta ashi kuɗi saboda cin alade. To shi yasa malam ya ce abubuwa ne da Allah ta'ala ya haramta mana cin su saboda ƙazantar su da kuma cutarwa ko ga addini ko a jikinka, au fihi ma, ko kuma duka gaba ɗaya. Amma wastathna, sai Allah ta'ala ya togaciya, mastathna fi halati darura, idan an shiga lalura ana iya ɗan cin kaɗan kamar mushe, kamar yadda Allah ta ake cewa a cikin Suratul An'am aya ta 119, Allah ce, "Wa qad fassalakum ma harrama alaikum illa ma itturitum ilai." Hakika Allah ta'ala ya rarrabe muku abin da ya haramta muku da abin da ya haramta muku da abin da ya halatta muku, sai dai abin da kuka shiga buƙata ta tsanani. Sannan Allah ta ake cewa, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce suna tambaye ka game da abun da aka halatta musu, tunda dai an haramta musu wancan abubuwa, to yanzu menene yake halal? Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Hadisi ya tabbata daga wani sahabi ana ta mashi Abu Rafi, maula Rasulullahi sallallahu alaihi, bawan manzon Allah ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Yace anna Rasulullahi sama amara bi qatl kilab, manzon Allah sama yayi umurni da a kashe karnuka, fa qutilat, kuma aka bi karnuka aka kakkashe su, aka kakkashe karnuka. Bayan an kakkashe su, faja'an nasu faqalu, sai mutane suka zo suka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yahilla min hadhihi al-umma a umirat bi qatliha? To ita wannan al'umma an ce ta kashe karnuka, menene aka halatta mata kuma? Sai Allah ta'ala ya saka da wannan aya, fasakata. Sai Rasulullahi sama yayi shiru, bai bashi ansa ba. Sai Allah ta'ala ya saka da wannan aya, yas'alunaka ma za uhilla lahum, zuwa ƙarshe. Don haka wannan yake nuna cewa abubuwa masu daɗi, duk abin da ka ji Allah ta'ala ya ce kada a ci shi, to wannan abun ko dai abu ne wanda zai cutar da kai a lahiyarka, a jikinka, ko kuma abu ne wanda zai cutar da kai a addininka, kamar alade, kamar yadda muka faɗa. Allah baya haramta abu haka kawai, a sai in yana cutarwa. Don haka duk wani abu mai daɗi za ka ci ba zai cutar da kai ba, an halatta maka shi. Hatta dabbobi da ka ji an ce a daina ci, irin su zaki, irin su damisa, irin su kulya, irin abubuwa masu farauta da kare, abin da ya sa Allah ta'ala ya haramta mana cin su saboda suna ta'adi, suna illa, suna yin ta'adi, wato suna yin ɓanna. To ba a so ma cin naman ya zama to ka alaƙanta da Ɗabi'a ta ta'adi irin tasu, sai Allah ta'ala ya haramta maka cin su. Don haka shi farauta, wannan aya kenan tana karantar da mu farauta, kamar yadda Allah ta'ala ya faranta mana, ya faɗakar da mu a baya cewa idan mutum ya shiga harami, ya sa harami, ya ce labbaik Allahumma hajjan ko kuma labbaik Allahumma umratan, to daga lokacin haramun ne gare shi ya farauta. Amma Allah ya ce wa idza halaltum fasdadu, idan kun kammala aikin hajji ko umra, to ku je ku yi farauta. Kaga Allah ya ba da umarni a yi farauta. To kuma sai Allah ya ce ga karnuka mu koyar da su. Idan muka koyar da karnuka, to in duk abin da suka kamo mu ci shi, amma a shar'i lokacin da zaka aika sai ka ce bismillah. Akwai hadisai da yawa wanda sun tabbata daga ma'aiki sama, an tambaye shi game da farauta da karnuka. Duka manzo sama ya ba da ansa cewa idan zaka saki kare, ga zomo ya kaga zomo, lokacin da zaka saki kare sai ka ce bismillah, sai ka sake shi. Manzo Allah sai ke cewa duk abin da ya kawo maka, idan karen ko da karen ya kashe dabba din, babu laifi ka ci. Amma manzo Allah sai ke cewa fa in adrakta zakatahu fa zaki, idan ka same shi bai mutu ba, to kai ka yanka. Don haka idan ka same shi bai mutu ba, sai ka ɗauki wuƙa, dama ka da wuƙa, sai ka yanka. Amma idan karen ya kashe ya mutu, shikenan, bismillah ɗin da ka yi ya shine matsayin yanka da karen ya yi. Don haka lafiya lau za ka ci wannan abin farauta. Amma manzo sai yake cewa idan karen ya fara ci, to kai karka ci. Yace domin ina jin tsoron kada a ce karen ya kamo ma kanshi ne, ba kai ya kamo ba. Sannan manzo sai yake cewa idan wasu karnuka suka yi tarayya da karenka, ka saki karenka ka ce bismillah, ga zomo an kama, amma ga karnuka guda uku ko guda biyar, manzo sai yake cewa karka ci wannan zomon ko wannan dabba ɗin, domin baka sani ba karenka ne ya kashe ko karen wancan ne. Kai dai ka ambaci sunan Allah lokacin za ka aika naka, shi kuma wancan baka sani ba ya ambaci sunan Allah ko bai ambata ba. Sannan kuma an tambayi manzo game da harbi da kibiya, za a iya farauta da kibiya? Manzon sai ya ce i, amma da sharɗi idan kibiya ɗin ce tsinin kaifin ne yadda ki dabba ɗin yadda ke ta ya cake ta, to ana ci ko da kuwa ta mutu. Amma idan iccen ne, wato katakon abun ne ya buge dabba ɗin ta faɗi, to ba za a ci ba. Manzo yake cewa ta zama mawquza, ba za a ci ba. Wannan a taƙaice kenan game da abin da ya shafi farauta. Sai aya ta gaba, Allah ta ake cewa al-yawma uhillukum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم.
Na'am.
وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين
Na'am. Na'am.
ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa al-yawma, a yau, ran da Allah ta'ala ya saukar da ayan, Allah ya ce a yau uhilla lakum at-tayyibat. Allah ta'ala ya ce an halatta muku daɗaɗɗen abubuwa, duk wani abu mai daɗi da za a ci wanda ba zai cutar da kai ba a addininka ko a jikinka, ko wani abun sha wanda ba zai cutar da kai ba. Ai kaga Allah ta'ala ya haramta mana giya, ba dan komai ba Allah ya haramta mana giya saboda tana da cuta, cutarwa take yi, sai Allah ya ce kada a sha. Amma duk wani abu wanda ba giya ba, wanda baya bugarwa, a sha. Yanzu misali akwai wani juice da ake yi wanda ko kun san shi, in kaga kwalba sai ka ɗauka giya ce. Wani malamin mu yake cewa ya taɓa zuwa gidan wani alhaji, sai ya ga an buɗe fridge, sai ya ga kwalabe, sai ce kai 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 kai, alhajin ne na ɗauka mutumin kirki ne, ashe mutumin banza ne, har da giya yake sha. Kaga kwalaben giya, shi bai ya ɗauka giya ce. Wata rana ya sake dawa sai ce kai Alhaji, ina son in faɗa maka wata magana domin yana da kyau in faɗa ma gaskiya.
Wai kai ashe mashayin giya ne? Ya ce subhanallahi, a kar makalla me haɗa da giya? Sai ce Allah ta bala, ya ce Allah ta ce an na ga fridge ɗinka kusan kwalabe uku da gari a cikin giya. Sai ce subhanallahi malam, ba giya wace, juice ne ai, bari ɗauko ma gani. Aka ɗauko maka ba malam ya karanta, sai ga kwalba irin kwalba giya amma juice ne. Sai ce malam bari ka testa ka je. Aka zo malam aka ɗauko kofi, aka zo malam ya testa ya ce ah, abin da daɗi fa. Sai ce ba giya bace malam. Za ka duk wani abu mai daɗi, wani juice, in dai bai sa maye to lafiya lau ana shan shi, Allah ya halatta shi. Sai Allah ya ce bayan daɗaɗa abubuwa, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin da aka bawa mutanen littafi. Suwaye mutanen littafi? Yahudu da Nasara. Allah ya ce abincinsu halal ne gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, abincinku halal ne gare su. Wal muhsanatu minal mu'minat, haka ma katangaggun mata, mata masu kamun kai daga cikin mu'mine musulmai halal ne ku aure su. Wal muhsanat, da katangaggun mata masu kamun kai, min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba littafi, Yahuda da Nasara, kana iya auren matansu. Allah ya ce wanda aka ba littafi min qablikum, gabaninku. Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su wato ladansu, wato sadaki kenan. In kun ba su ladansu, ma'ana kun ba su sadaki, sai an yanka sadaki. Amma Allah ya ce fa da sharadi, idan za ku aure su muhsinina, kuna masu katangancewa, gaira musafihina, ba kuna masu zina da su ba. Sannan kuma wala muttakhidhi akhdan, kuma kada ku riƙe su a matsayin girlfriends ko kuma boyfriends. Kada ku riƙe su matsayin farka, ka ajiye ta a wani waje kullum kana zuwa, ba matsayin aure ba. A Allah ce aurenta za ka yi, ba zina, ba ajiye ta za ka yi ba kana zina ita ba, ba kuma ɗaukar ta za ka yi a matsayin a girlfriend ɗinka ko kuma boyfriend, ko kuma wayan da ake cewa yanzu ma, kamar yadda malam ya faɗa, akwai wani abu da aka ce wai bestie. Me best kubra? Mata aure tana da wani ƙato da take chatting da shi, yana gaya mata kalamai masu daɗi, wai shi ake cewa bestie. Inda ma ya tsaya ga kalaman da sauƙi ma, ba ma sauƙi a ciki duka. A ƙarshe mummuna abu zai faru. Malam ya faɗa, akwai wata mata ta mashi text, Allah gata malam, ina neman shawara da kuma fatawa a wajenka. Na kamu da son wani mutum, kuma ni gani mata aure ce. Kalaman da yake gaya mun mijina baya gaya mun su. Ma wace irin dai kalaman da kuka san malam na faɗa ina ko ni kaza, tun da sassafe zai mata text, sannan da rana ya mata text, me kika ci, me kika za, duk abincin zaki ci yau shi zan ci, kaza kaza kaza. Mata aure fa, shi kuma ba mai aure ba. Ta ce wallahi malam na kamu da son mutum nan kamar masifa. Yanzu wai mafita take nema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ce babba. Kina mata aure, ke kin san wannan kalaman na yaudara ne. Da yanzu kin ce zai aure ki, ba zai aure ki ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, inda ya aure ki, wannan kalaman sun ƙare a waje ne, kalamun yaudara ne, kalamun yaudara ne. Don haka haramun ne a ce macen aure tana da wani bestie a waje da take chatting da shi ba ɗan uwanta ba, sai dai in ɗan uwanki ne na jini, ƙanan yayanki. Amma a ce ko wajen aiki, staff ɗinku ne a office, ko kuma colleague ɗinki ne, classmate a makaranta, kuna chatting da shi na soyayya, kina mata aure, haramun ne wannan. Hatta ma wanda ba aure ba an haramta, balle mata aure. Don haka Allah ya ce in za ku aure su, ku aure su matsayin aure, kada ku riƙe su matsayin zina, ko kuma kada ku riƙe su matsayin farka. Sai Allah ta ake cewa man yakfur bil iman, wanda ya kafirce ma imani, wato yayi ridda kenan, faqad habita amalu, aikin sa ya lalace. Duk wanda ya kafirta yayi ridda, to aikin sa ya lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira kuma yana daga cikin tababbun mutane. Allah ya kare mu. Al-imam Ibn Kathir yake cewa lamma zakara ta'ala, lokacin da Allah ta'ala ya ambata ma harrama ala ibadil mu'minin, abunda Allah ya haramta ma bayansa mu'minai, min khaba'ith, na abubuwa kazanta wanda ba su da kyau, wa ma ahalla lahum min tayyibat, da kuma abunda Allah ta'ala ya halatta musu na abinci.
Su ci naman kaza, naman tumaki ma, naman shanu, naman kaza, banda alade. A ambaci sunan Allah a cikin shi, kada kuma a ci mushe. Sannan kuma da duk wani abu mai daɗi, shinkafa, tuwo, masara, duk wani abu mai daɗi a ci. To qala ba'dahu, bayan haka sai Allah ya ce a yau na halatta muku mudadada. Thumma zakara hukma dhaba'ih ahli kitabain min yahud wan nasara. Sai Allah ta'ala ya ambata muna me hukuncin cin yanka. Ta'amu a nan da ake magana, ta'amul ladina utul kitab, abinci, ba ainihin abinci shinkafar ahli kitab ba, a'a yanka ake nufi. Me hukuncin Kirista yayi yanka ko ba Yahuda yayi yanka, shine za mu ji hukuncin cin shi. Ya halatta Kirista ya yanka akuya ko kaza ka ci, ko ba Yahuda ya yanka kaza ka ci? Shine malam ya ce sai Allah ta'ala ya ambata mana hukuncin cin yanka na Yahudawa na kitabaini, wato masu ma'abuta littafi guda biyu, Yahuda da Nasara. Sai Allah ta ake cewa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum. Qabl qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas turjaman al-Qur'an, yake cewa wa Abu Umama wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrama wa Ata wal Hasan al-Basri wa Makhul wa Ibrahim an-Nakhai wa Suddi wa Muqatil bin Hayyan. Duk wannan malaman, kaga Abdullah bin Abbas sahabi ne, sauran kuma tabi'ai ne. Dukkan su sun tafi akan cewa ta'amu a nan ya'ani dhaba'ihum, yanka da Kirista zai. Me hukuncin yankan Kirista? Wa hadha amrun mujma'u alayhi bainal ulama, wannan abu ne wanda malamai sun haɗu a kansa, anna dhaba'ihum halalul muslimin, yankan Kirista ya halatta kaci, li'annahum ya'taqiduna tahrimu dhabha li ghayri Allah, domin su Yahudawa suna kudurtawa, Yahudawa da Nasara, Kiristoci da Nasara, Kiristoci da Yahudawa suna kudurta cewa yanka ga wani Allah haramun ne. Wala yadhkuru ala dhaba'ihim illa isma Allah, kuma ba sa ambaton komai a lokacin yankansu sai sunan Allah, sai sunan Allah. To abinda zai nuna cewa ahal kitabi, Yahudu ko Nasara, idan suka yanka ana ci, mai hujja akan wannan shine abin da ya zo ma thabata fi sahih, abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, cewa anna ahla Khaybara, mutanen Khaybara Yahudawa ne, ahadu li rasulillahi sama shatan masliyatan, sun kawo ma manzon Allah sama kyautar naman akuya gasassa. Suka yanka akuya, suka gasa ta, suka kawo ma manzon Allah sama. Amma matsalar shi ne wa qad sammu dhira'aha, sun sa guba, sun sa guba ga naman. Suna son su san annabin gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, domin in annabin gaskiya ne Allah zai kare shi, in kuma annabin ƙarya ne mutuwa zai. Sai suka sa guba a kafaɗan dama manzo Allah sama, kuma wa kana yu'jibuhu dhira, manzo sama yana son naman kafaɗa na akuya ko wata dabba, yana son naman kafaɗa. To da suka sa haka sai suka kawo manzo Allah sama kyauta ta wannan naman akuyan kuma kafaɗa ɗin, amma suka sa guba. Fatanawalahu, sai manzo sama ya ɗauko wannan nama ɗin, fana hashahu minhu nahshatan, sai manzo sama ya sa haƙura ya cije shi, ya yaga. Manzo sama ya yaga, ya ci naman. Amma saboda mu'ujiza ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu dhira'u annahu masmum. Shi naman lokacin da ya ɗauko shi, manzo sama ya ɗauko naman zai ci naman, Allah ya ba shi dama ya yi magana, kuma manzon Allah sama ya fahimci maganar naman cewa fa ni naman nan an samu guba. Wannan mu'jiza ce Rasulullahi. Ko Allah ta'ala ya ba manzon sama jin magana abubuwa da yawa. Ga kututturin dabino, manzon sama ya daina hawa kansa yana mumbari, sai ga kututturin dabino yana kuka, har sahabbai sun ji kuka ɗin. Sai da Rasulullah sama ya dafa kafaɗansa ya ba shi haƙuri, sannan ya yi shiru. Manzon sama sahabbai sun ji tasbihin tsakkuwa ga hannun manzon Allah, tsakkuwa wannan tsakkuwa ya shi. Sannan raƙumi ya zo ya ga Rasulullah ya fashe da kuka, yana kuka, yana hawaye. Rasulullah ya zo ya dafa kafaɗan tozon raƙumin. Allah ya fahimtar da Rasulullah kukan wannan raƙumin. Ya ce, man sahibu hadal jamal, waye mai raƙumin nan?
Wani matashi ce, ana ya Rasulullah, nawa ne. Sai ce wannan raƙumi yana complain cewa kana wahal da shi kuma kana barin shi da yunwa. Allahu akbar, Rasulullahi, kana barin shi da yunwa. Sai ya ce, ya Rasulullah, zan gyara. To ya ce ka daina ɗora mai kaya mai yawa kuma ka dinga bashi abinci. Ya ce zan gyara. Ga tsuntsuwa, sabai sun ɗauke ‘'ya'yanta, sun ɗauke ‘'ya'yanta. Sai ga tsuntsuwar ta zo tana kuka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya jiyar da shi kukan wannan abin da tsuntsuwa. Yake cewa man faza hadhihi bi waladiha, waye ya firgita wannan tsuntsuwa da 'ya'yanta? Sabai suka ce na hannu ya Rasulullah. Yace ruddu waladaha ilayya, ku dawo mata da 'ya'yanta. Da haka wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sama. Ga Yahudawa sun samu nama guba, sun ya ɗauko zai ci, ya ce ya Rasulullah, ana masmumun, an samu guba, an samu guba, an samu poison ya Rasulullah. Amma manzo Allah ya ci saboda mai? Ai ya san da gangan suka yi, kuma ya san Allah zai kare shi ne. Domin yanzu in ya kici za ce a dama mun gaya muku na ƙarya ne ai. Rasulullah ya ci naman. Da haka fatanawalau, ya ce da haka wa akala ma'ahu, ya ce a falafadahu wa athar dalika samu fi thanaya Rasulullah sama. Kai saboda guba din sai da haƙorin manzo Allah sama na gaba inda ya yagi naman sai da ya nuna alama yayi baki. Sannan a nan akwai nama da ke nan, za ga in mutum in yaro ya buɗe bakin sai na kuka, za ka hango wani nama da ya crossing a can farkon makoshi, sai da wajen ya yi baki saboda guba ɗin, saboda guban da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kasancewa mu'jiza ce kuma Rasulullahi annabin Allah ne na gaskiya. Wa akala ma'ahu minhu Bashar bin Barra bin Ma'rur. Akwai wani sahabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mashi Bishr bin Barra, shi ya ci naman famata, shi ai bai kai labari ba, bai kai labari ba. Nan take Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kuma manzo Allah sama aka zo da Bayahudiyan, kin sa guba? Ana mata ce eh nasa. Me yasa kika sa? Nasa ne don in tabbatar kai annabin gaskiya ne ko na ƙarya ne. To ga sahabin shi kuma ya ci ya mutu. Shi Rasulullah Allah ya kare shi. Dama Allah ya ce wallahu ya asmika minan nas, Allah zai kare ka da kaidin mutane. Don haka a faqutil yahudiyatu allati sammatha, annabi ya ce to lalle tun da kika yi sababin mutuwar wannan mutum, lalle sai an kashe ki. Manzo sama ya sa aka kashe wannan bayahudiya dan ta yi kisan kai, an nafsu bin nafs, ta yi kisan kai aka kashe ta. Don haka wannan kenan. Kaga wannan me yake nunawa? Yahudawa sun yanko nama sun kama manzo sama ya ci. Shine mahallin shayi cewa ya halatta ba Yahude ko Kirista in yanka nama ba ruwanka, ya kawo maka ci. Wannan kenan. Sannan na biyu shine akwai wasu abunan da a wasu abunan wasu kabilu da ake ce ma Nasarar Arab, wato Larabawa ne, Kiristoci ne amma kuma Larabawa. Ka akwai wasu da ake ce ma Bani Taglib wa Tanuhu wa Bahara wa Juzam wa Lakham wa Amila wa man ashbahu, dukkan su wannan Kiristoci ne amma kuma Larabawa. Wato Yahudawa da Nasara da Yahudawa da Kiristoci sun tare a Madina suna jiran bayanan manzo Allah sama. To sai su Yahudawa dama su kaida ba sa kira zuwa ga addininsu. To amma Kiristoci sai suka dinga gayyatar mutane, sai ya zama to Larabawa da yawa sun koma sun zama Kiristoci kahin manzo Allah sama yayi hijira, kahin yayi hijira. To kamar wannan kabilun Larabawa ne amma kuma Kiristoci ne, Larabawa ne amma kuma Kiristoci ne. An samu wannan yake cewa wannan ayar da Allah take cewa wal muhsanat, kaga wannan abin da ya shafi abinci kenan. Abinci da kaji ayi magana a nan ba nihin tuwo ko shinkafa da Kirista ya dafa ba, a wannan ai lafiya a ana nihin ta'amu a nan ana azabahu, yanka, su yi yanka kuma ga abin nan an baka, ga hujja an baka a cikin Sahih Bukhari. To sai na biyu shine hukuncin auren su. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, ai wa ahalla lakum nikahal hara'il al afa'ib.
Minan nisa'il mu'minat. Allah ta'ala ya halatta muku auren mata kamammu daga mu'minai. Sannan wa zakara hadha tawti'atan lima ba'dahu, sai ce wal muhsanatu min alladhina utul kitab, da kuma kamammun mata, katangaggun mata daga kamammun mata daga cikin wanda aka baiwa littafi min qablikum. Faqila, sai aka ce arada bil muhsanat, abin da aka ni da nan al muhsanat a nan kamammun mata su ne al harayil dunal ima, ƴaƴa banda bayan su, kenan ƴaƴan su banda bayan ahli kitab. Don haka malamai sun yi saɓani game da wato shi malai ce thumma ikhtalafa al-mufassirun ulama, malaman masu tafsiri da malaman sun yi saɓani game da wannan aya wal muhsanatu min alladhina utul kitab min qablikum, hal ya ummu kulli kitabiyya afifa, shin ya hada dukkan ahli kitab, Yahudawa da Nasara gaba ɗayan su, ya haɗe su gaba ɗaya, ko kuwa akwai wasu daban, wasu akwai keɓantattu? Yace sawa'un kanat hurratun aw ama, ya ce ko baiwa. Yace hakawa Ibn Jarir an ta'ifat ibn salaf, Ibn Jarir Qafar, Ibn Jarir Tabari a Imam al-mufassirin ya hakaito wannan daga wasu jama'a daga magabata, mimman fassara muhsanata bil afifa, wanda suka fassara cewa meye muhsana ita ce afifa kamammiya. Wakila, wasu malamai suka ce al-murad bi ahli kitabu hahuna, abin da aka ni da ahli kitabi a nan ana nuhin al-isra'iliyat, wa huwa madhhabu shafi'iyya. Shafi, al-imam Shafi'i shi ya tafi akan cewa ana nuhin sai wanda suke bani Isra'il kadai, duk wanda ba bani Isra'il ba, ba su ake magana a ahli kitabi ba. Haka ma Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa lamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka a cikin suratul Baqara, wala tankil mushrikata hatta yu'minna, kala sai ce fa hazinan nasu anhunna, sai mata suka yi, mutane suka yi damu, suka bakin ciki game da mata, hatta nazalat allati ba'da, sai da Allah ya saukar da wannan aya a cikin suratul Ma'ida cewa Allah ya halatta maku auren muhsanat, kamammun mata daga cikin ahli kitabi wanda aka ba littafi gabaninku. Ai fanakahan nasu min nisa'i ahli kitab, sai mutane suka dinga auren matan ahli kitab. Wa qad tazawwaja jama'atun sahaba, jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun aure mata da yawa daga cikin kiristoci, min nisa'in nasara, wa lam yaru bidhalika ba'san, suna ganin babu laifi, suna ganin babu laifi akan auren su. Yawa sun aure su suna ganin babu laifi. Sannan kuma wasu kuma suna ganin cewa lalle auren su, auren ahli kitabi din haramu ne, domin Allah ta yi ya halatta maku, ya halatta maku, bai ce ya wajabta maku ba. Da haka wasu na ganin cewa akwai laifi, ba haramun ba, sorry, ba haramun ba, tunda Allah ya ce ya halatta. Wasu suna ganin akwai laifi, musamman Abdullah bin Umar. Wa kana Abdullah bin Umar la yara tazwija bin nasraniya. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ya ce shi gaskiya bai ganin cewa kyautatuwan auren Kirista ko Yahudiya. Wa yaqulu Abdullah bin Umar yake cewa radiyallahu anhu ma, la a'lamu shirkan a'azama min an taqul inna rabbaha Isa. Yace to ni ban san girman shirka ba irin shirkar da za ta ce ubangijinta, ita wannan Kirista in zaka aura, ubangijinta shine Isa. Abdullahi bin Umar yake cewa to ni ban san shirka mafi girma irin wannan ba. Ya za ka auri matar da ta ce ita ubangijinta shine Isa alayhi salam? To wace irin shirka ta kai girma wannan? Don haka a taƙaice wannan aya tana karantar da mu abubuwa guda biyu. Na ɗaya, cin hukuncin cin naman, ba nama, nama yanka kenan, yankan ahli kitab, ba Yahude ko Kirista. Misali mu Najeriya muna da Kiristoci. Hukunci na biyu, auren matansu. Mun ji cewa Allah ya ce ya halatta. To na farko bari mu fara da abinci. Wani irin da Allah ya ce yanka, yankan ahli kitab, wani irin yankan? Yanka ana yin yanka na yau da kullun. Ba Yahude ko Kirista ya yanka akuya ko ya yanka tunkiya a yau, ko auren shi ko an mai suna, duk wannan za ka iya cin yankan shi. Na biyu, abin da ya shafi bukukuwa Wato naman da suka yanka a ranar bikinsu, wannan kan ba a ci. Abin da ya shafi Xmas, bikin Xmas ana yin shi ne don me? Don tunawa da haifuwan Annabi Isa, tunawa da haifuwan Annabi Isa. To amma da a ce tunawa da suka yi ordinary ne, matsayin shi Annabi Isa matsayin annabin Allah, matsayin manzo, kamar yadda masu maulidi suke maulidi don tunawa da haihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to da abin da sauƙi. Shi a wajen ka kai Annabi Muhammad sama manzon Allah ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne. To su fa a wajen su Annabi Isa ba wai annabi suka ɗauke shi kuma zo ba, a'a, sun ɗauke shi ne matsayin mai matsayin, sun ɗauke shi matsayi na Allah ko na Allah. Don haka a ranar da kaga suna bukin Kirsimati suka yanka, to wannan yankan ban da shi, domin ya shiga cikin wa ma'uhila li ghairillah bih, abunda aka nufaci wani Allah da shi. Don haka sun yanka ne saboda me? Saboda girmama ga wannan rana ta me? Ranar Kirsimati. Don haka ba za ka ci ba, ba za ka ci ba. Sai na biyu, kaga abin da ya shafi bikinsu ba ka ci, amma in yayi aure ya yanka dabba, ya yanka kaji, ko suna aka mai haihuwa, ko birthday da kuke yi, ya yanka abubuwa, lafiya lau za ka ci. Amma duk abin da aka ce maka ranar Xmas ko kuma Easter da aka yi, ita kuma bikin Easter biki ne da ake yi na mai murna, wai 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 Annabi Isa an kashe shi, an gicciye shi saboda ya ba da ransa saboda rayuwarsu. To kaga suna murna a ranar ne. To kaga duk abin da suka yanka a ranar Easter da ranar Monday da Friday, Good Friday, Easter Monday, ba za a ci ba. Saboda me? Saboda Allah ya tabbatar mana a surar ta gabata, suratul Nisa, cewa Yahudawa suna bugun gaba sun kashe Annabi Isa. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su gice shi ba, walakin shubbiha lahu. Allah ya ce wa ma qatalu yaqinan bar rafa'ahu Allah ilai. Kaga Allah ya tabbatar ma a Qur'ani cewa ya daga Annabi Isa sama. To kaga su kuma suna biki ne cewa Annabi Isa ne aka kashe, ya ba da rayuwarsu. To kaga kai kuma wai za ka yi murna tare da su. Kaga wannan haramu ne a ci. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alai a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashab Jahim ya kawo cewa cin abinci a su abunan, ya kawo athar hadisin na Aisha, hadisin Sayyidina Ali, hadisin wani sahabe wanda ba zan iya tunansa ba, ya kawo abun gansu. Na Aisha radiyallahu anha ta ce mutane makwabtanta sun tambaye ta, na Aisha, ana kawo mana makwabtanmu wanda ba musulmai ba suna kawo mana abinci da namomi da wasu abubuwa ranar bikinsu, to ya halatta mu ci? Nana Aisha ta ce ku nisanci duk abin da wuta ta taɓa, duk abin da aka yanka ko aka dafa shi ba a ci. Amma abin da shafi wani ganye ko a sweet ko biskit ko cincin ko minerals, to wannan kuna iya ci. Ɗai kenan. Shi ma Sayyidina Ali, wasu mutane da suke wasu abin da suke bikin Nairuz, kamar Sheikhul Islam ya kawo cewa an kama Sayyidina Ali kyauta ya karɓa, shi ma ba nama a ciki. Da kuma shi ma wani sahabi wanda shi ma iyalansa suka tambaye shi, ga shi fa makwabtanmu suna kawo mana abubuwan biki idan sun yi bikinsu ba ranar bikinsu, ya halatta mu ci? Ya ce duk abin da aka yanka ko aka dafa shi ku kiyaye shi, abin da ba wannan ba kuna iya ci. Kaga abin da muka samu fa'ida nan shine duk abin da ya kiristoci, bari mu je kiristoci mu su muke da su a nan Najeriya, makwabtanka, abokin aikinka ya yanka dabba ya yi wani abu, to kana iya cin yankan, kana iya ci, amma da sharɗi ba ranar Xmas ba, ba ranar Easter ba. Yawwa, ba ranar Easter ba, ba ranar Xmas ba. In ranar wannan ranakun ne ba za ka ci ba. Sai dai kenan yanzu idan ya kawo maka kyauta za ka karɓa? Eh, za ka karɓa, saboda ya tabbata manzon Allah sama in aka kawo mashi kyauta, manzon sama baya mai da kyauta, sai in ya zamanto kyautan abu ne na haram. Amma manzon sama ya kawo mashi kyauta, manzon sama ya ba Sayyidina Umar kyauta, sai Sayyidina Umar ke ce, ya Rasulullah, da ka ba wanda ya fi ni buƙata. Sai manzon ke ce, ya kai Umar, duk abin da ya zo maka na kyauta ka karɓe shi, ko da baka da buƙata ka ba wani, ka yi amfani da shi ko ka ba wani.
Haka in an kawo maka kyauta, babu kyau ka mayar. Yanzu kuna da makwabta Kirista, ranar Xmas ko ranar Easter ta kinkimo kaya, ga su minerals, ga su juice, ga su biscuit, ga namomi, ga cinyoyi a sama, cinyoyin kaza. Sai ka ce, "No, no, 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 haram, haram, la la la." Ba haka ba, za a yi haka ba. Ka karɓa. Bayan ka karɓa kuma ka yi godiya: "Thank you, I really appreciate, na gode, thank you very much." Domin Annabi ya ce sama, idan aka muku kyauta to ku gode, idan aka muku kyauta ku saka. Man sana'a minkum ma'ruf fa kafi'u, fa in lam tajid ma tukafi'u fad'u lahu, kuma yi addu'a. Da haka, thank you very much, thank you, may God reward you, shikenan. Yawa ɗaya kenan. Sai ka diba gani menene aka dafa, naman kaza, sai ka cire geyi. In kuna da kuliya ku bata, in ba ku da kuliya a samu inda karnuka suke a basu. In kuna da masu gadi wanda ba musulmai ba, shikenan, sai ku aika musu. Sai a sha minerals, a sha juice, a ci biskit, a ci cincin, a sha sweet, a bayara. Wannan yayi daidai. Wannan kenan na farko kenan. An ji bambancin ko? Na biyu, game da taya murna, ya hukuncin taya murna? Yanzu dai kaji akwai malaman da suka yi condemning gaba ɗaya ba a karɓa, amma kamar da Shehu Islam Ibn Taymiyyah ya kamo wannan, ya kawo wannan asar ɗin na Aisha, Sayyidina Ali da ɗayan sahabin, ya nuna cewa ya halatta a karɓa a ci wanda ba nama ba a ranar bikinsu. Amma ba ranar biki ba, duk abin da suka kawo ba ruwanka ya suka yanka, la ba, ka ci kawai. Ɗai kenan. Na biyu, hukuncin taya murna a ranar bikin nasu. Hukuncin taya murna kam shi babu wani excuse, babu excuse a ciki. Kaga karɓin suka kama kyauta za ka ba, domin taya su murna, ka ce happy Xmas ko happy Easter, alama ne ka yadda da abin da suke yi. To kaga kuma ka yadda da cewa Annabi Isa an kashe, ka ta Qur'ani, ka yadda Annabi Isa dan Allah ne, ka ji ba haramun ne taya su murna kwata-kwata. Ijma bi ijma ulama, malaman suna gaba ɗaya su haɗu, taya murna ranar bukukuwa haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba a taya su murna kwata-kwata, sai dai in ka shugaba ne. Yanzu misali shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kaga shugaba ne, dole ne matsayin shi na jagora shugaba ya fito ranar bikin, amma dole ne matsayin shi na shugaba ya samu malamai da za su tsara mashi me ya kamata ya faɗa. Kada ya kawai ya ta kalmomi, ya ta ɗauko duk abin da ya ga dama ya je ya fasa ta Allah. Haka ma kai shugaba ne a ofis, ko kai ne chairman na local government, ko gwamna misali a jiha, kana son ka taya su murna, kai ma ka samu kalmomi da ya dace ka faɗa. Ba za ka ce muna taya ku murna ba. In ka ce muna taya ku fa, that's mean kai ma ka yarda da abu. Ka iya bakinka, ba muna taya, tayawa ma'ana tare kuke fa, kuna shiya da kenan. Kar ka kuskura ka fa ina taya ku, la, ka samu kalmomin da malamai su tsara maka kalmomin da ya kamata ka faɗa matsayinka na shugaba. Amma kai da ba shugaba ba, baka da wani uzuri. Yawwa, kawai da ya kama abinci, "Thank you, na gode, na gode, thank you, thank you, I really appreciate," kaza kaza, ka faɗi kalmomi na godiya, shikenan. Amma ba ruwanka da ce happy Xmas ko happy Easter. In kai haka kanan ka yarda da abin da ke yi. Don haka haramu ne. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a wannan littafi har yanzu Iqtida Sirat Mustaqim ya ce bukukuwan ahli kitab sun kasu kashi biyu. Akwai wanda biki ne wanda ya tabbata a littafin su, amma zuwan musulunci an shafe shi. Akwai bukukuwan da su suka kirkiro su. To ina tabbatar muku, bikin Easter babu shi a Bible, bikin Xmas babu shi a Bible, babu shi, babu shi, babu shi, kwaba ta kwaba babu shi. Kirkiro kayan su suka yi. To me naka ciki? Me naka haka ce happy, kana taya su, kuna sharing kenan, murna kenan, kuna rejoicing tare da su kenan? Subhanallah. Don haka babu wannan a rubuce a littafin su. Kowaye zai gaya maka babu shi a rubuce. Don haka hukuncin taya murna wannan tsatsa haramu ne. Ibn Qayyim az-Jawziyya a cikin littafin shi Ahkamu Ahli Dhimma, Ahkamu Ahli Dhimma, ya kawo maganganu cewa ka ce ka taya mutum murna ranar Xmas ko ranar Easter, taya su murna, ya ce ka ga mutum na shan giya ko ka ga mutum na zina, gara ka taya mai shan giya murna, gara ka taya mai zina murna da ka taya mai Easter murna, in je Ibn Qayyim az-Jawziyya rahmatullahi alayhi. To wannan abin da shafe abinci kenan, mun ji wannan. Abu na biyu, aure.
Auren ahlul kitab, mun ji cewa sahabbai wasu da yawa sun aura, mun ji kuma wasu sun yi condemning, sun ce a'a, ba wai haramun ba ne, amma suna ganin akwai laifi yin haka ne. Malam ya sha gaya mana a nan, wani irin mata ne ba mu da su? Wani irin mata ne ba mu da su a Islam? Masu jiki ne ko sirara ne ko farare ne ko baƙaƙe ne ko gajeru ne ko wani iri ba mu da su ne? Me kai ka tsallaka ka je ka auro? Ai malaman Laraba suna cewa faqidu shay la yu'ti, wanda bai da abu baya ba da shi, bai ba da shi. Kar ka manta, a cikin aure abin da ya muhimmanci a cikin aure su ne 'ya'ya. Wa zai ma tarbiyyar 'ya'yan? Ita ce ba, ita ce za ta ma tarbiyyar 'ya'yan. Ya kake tunanin wanda bai da tarbiyya ba tarbiyya? Ko mu ma a musuluncin an ce in za ka aura a musuluncin ba kenan sai ka bincika, balle arniya wadda kwata-kwata ita ba ta san komai ba, ka ɗauko ta ka bata da yaranka. Yanzu akwai wani musulmi ne, amma ya je yana mu'amala da wata Krista in the name of girlfriend ɗin shi, yana so ya aure ta, har ya mata ciki. Bayan mata ciki kuma sai ya ce gaskiya shi bai san ta ba. Sai gashi ta haihu. Bayan ta haihu sai gashi ya zo ya same ni, dole yana neman shawara ta ya za a yi an so yaron shi yana hannun Kirista. Ya ce, "Matanka ta rasu ne ka ba ta reno?" Sai ce no. Ya ce, to ya aka yi ɗanka ya je wajen Kirista ne? Sai ce wallahi na devil, wa devil na Satan. Na ce as how devil shi ya sauko ya mata ciki ko ya aka yi aka yi? Sai ce a'a, ba haka ba ne wallahi. Ya ta kame kame, a ƙarshe ya fito ya faɗa, wallahi suna mu'amala ne, ya ce zai aure ta kaza kaza, a ƙarshe kuma aka zo aka samu damu. To yanzu yaron shi yake so a dawo yaron shi kan. Ce to da aka je wajenta ya kira mai ita, muka zo ita kusa mun ce, "God forbid my son to be a Muslim." Ba ku ji ba? "God forbid my son to be a Muslim," in ji ta ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye yaron ta ya zama musulmi. Wannan ku kalli fa, ba a yi auren ba, an same shi ta hayan ma banza ne, yanzu yana son a dawo mashi da shi. A ƙarshe ni ne na ƙyale su can, su suka sani. Me muhallin shahid? Muhallin shahid shine ya za ko da sun tashi musulmai, idan ka mutu kana tabbacin yaran za su ci gaba da ga wasu kahira, ga wasu kafira Kirista, sannan su kana za su ci gaba da zama musulmai? Ya kamata ka sa alamar tambaya. Za ka ba laifi ba ne, ana iya aure, sahabbai sun yi, amma wasu kuma sun ce akwai laifi. Amma mu ni ban gani, ni ma yana daga na bi Abdullahi bin Umar cewa mata ga mana da su da yawa. Kai a yanzu matan da muke da su, da a ce kowane musulmi zai auri 10, 10 ba ma huɗu ba, wallahi sai an rage mata a yanzu haka. To me kai ka kai jaye jaye idan kai ka auri nasu, su an haramta masu aure namu, to wa zai zo ya aure namun? Waye zai aure namun? Don haka ni ma yana daga cikin masu ganin cewa lalle akwai laifi, amma kuma ba haramun ba ne. Abu na biyu, yan wa wai ma su wannan ahalin kitab, abu na uku kenan. Su wannan ahalin kitab, al-imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi shi ya kaji mazhabarsa cewa lalle kiristocin yanzu, kiristocin Najeriya, Ghana, Burkina Faso, ina Niger, duka shirme suke yi, shirmen banza suke yi. Waye nasaran da ake magana a kan sanji Imam Shafi? Su ne Isra'iliyat. Dole sai kina ke jinin ba Isra'iliya ce. Don haka akwai Imam Shafi, in kana son ka auri ahli kitabi, ka je Isra'ila su baka mata ka aura. Ka je Isra'ila, ba Najeriya ba. Najeriya yan kuci ku ba mu ne, Ghana ma haka, Nijar ma haka. Ka tsallaka ka je Israel, ka je can ka nemi Kirista ko bai ya ka aura. Sai ka'ida, sai ta jini. Me yasa ya faɗi haka? Yana da hujjarsa. Saboda me? Qur'ani ya tabbatar mana Annabi Isa alayhi salam ba a aiko shi ga duniya ba ne. Lokacin da Nana Maryam alaiha salam, Allah ta'ala ya bata a cikin suratul Ali Imran, da Allah da mala'ika ya bata bisharar samun yaro, ta ce ya zan samu yaro namiji bai tambaye ni ba, bai taɓa ni ba, ban yi aure ba, ban da aure kuma ban yi mu'amala da miji ba. Sai ce wannan ubangijin kai haka ya faɗa. Kuma shi Allah idza qada amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. Sai Allah ya ce wa yu'allimul kitaba Wal hikmata wat Taurata. Sai Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il. Tun kafin a haifi Annabi Isa, Allah ya ce Annabi Isa ba an aiko shi ga duniya ba ne, an aiko shi ga bani Isra'il ne kadai. Don haka in kai namiji ko ke mace ba Isra'iliya bace ba, haukan banza kike yi, ke ba nasara bace, ba ke ake magana ahalin kitabi da ake magana su a littafi ba. Ahalin kitabi da ake magana a su alqur'ani nan, according to Imam Shafi'i, su ne ina? Su ne in kana so ka je Isra'ila. Sannan hujja ta biyu shine manzo sama ya faɗa cewa utitu khamsan khamsan ma lam yutihunna ahadun min al-anbiya qabli. An bani abubuwa guda biyar wanda babu wani annabi da aka bawa kafina. Daga cikin abubuwan guda biyar ya ce wa kan nabiyyu ba'athu ila qaumi khassa wa ba'ithu ila nasi amma. Annabawan da suka wuce ana aika su ne ga mutanen su kadai, ni kuma an aiko ni ga duk duniya ne gaba ɗaya. An aiko ni ga duk duniya ne gaba ɗaya, in ji manzo Allah sama. Da haka manzo Allah sama shi an aiko shi ga duniya ne kafa gaba ɗaya, amma annabawan da suka gabata an aiko su ga mutanen su ne kadai, ba aiko su gabe ga duniya ba. Da haka kaga kenan annabi da kansa ya tabbatar cewa Annabi Isa ba aiko shi ga duniya ba ne, an aiko shi ga bani Isra'il ne kadai. Da haka kiristocin Najeriya ko kafin zuwa manzo Allah shirme suke yi, kiristocin Ghana ko kafin zuwa manzo Allah sama shirme suke yi, balle ma yanzu da su kiristocin duniya in duk inda kirista yake yanzu, kamar yadda yawa ta tambaya jiya, duk inda kirista yake yanzu, ko bani Isra'il ko a Isra'il yake, to haukan banza yake yi, sai ya bi manzo Allah in yana so ya tsira, sai ya bi manzo Allah sama ya musulunta idan yana so ya tsira. Talk less of Nigerian Christians da kuma Ghanaian Christian da kuma Niger da ina, dukkan shirmen maza suke yi. Don haka Allah ya tabbatar Annabi Isa ba aiko shi ga duniya ba ne. Sannan kuma manzo sama ya tabbatar da haka. Sannan shi Annabi Isa da kansa ya tabbatar a Bible, da kansa ya tabbatar Annabi Isa alayhi salam. Idan ka diba littafin Matthew, the book of Matthew chapter 10 verse 5, Annabi Isa yake faɗa, yake cewa these 12 Jesus sent forth. Dama almajiran Annabi Isa su 12 ne. And commanding them saying, Annabi Isa idan zai aika su su je wa'azi, sai Annabi Isa ya ce masu, "Go not into the way of the Gentiles and into any city of Samaritans enter ye not." Annabi Isa yake ce masu, zai aika su da awaki kada ku je a garuruwan Gentiles. Gentiles wasu kabilu ne a zamanin Annabi Isa, ba Yahudawa ba ne, ba Nasara ba ne. Sannan Samaritans su ma wasu kabilu ne a zamanin, ba bani Isra'il ba ne. Yace enter ye not, kada ku kuskura ku je anguwanninsu. Yace but go rather to the lost sheep of house of Israel. Yace ku tafi kawai zuwa ga batattun tumakin bani Isra'il kadai. Ku kalli fa Annabi Isa ba ne ke fara, kar ku je ko ina, ga ma kabilun a zamanin sa, amma ya ce kada a je wajen su, a tafi zuwa ga gidajen bani Isra'il kadai. Wannan abin da Annabi Isa ya faɗa kenan, the book of Mark, Matthew chapter 10 verse 5. Kaga wannan yake nuna wa Annabi Isa da kansa ya tabbatar cewa ashe shi ba aiko shi ga duniya ba ne gaba ɗaya, an aiko shi ne me? An aiko shi ne zuwa ga bani Isra'il kadai. Har yanzu idan muka diba the book of Matthew in chapter 15, the book of Matthew chapter 15 ba verse 22, bari ma ka ji, ga wata mata mata ga Annabi Isa ma Annabi Isa ya ce shi ba ruwan shi da ita, balle kai dan Najeriya, Kiristan Najeriya. The book of Matthew chapter 15 verse 22 yake cewa, "And behold, a woman of Canaan." Ka tuna akwai wata mata ɗaya daga cikin matan Kan'aniyawa, wata kabila ce ba ta cikin bani Isra'il, came out of the same course, ta fito duk inda Annabi Isa ya abin nan ya biyo din, ita ma ga ta ta biyo, ta ga Annabi Isa ana bin shi, ita ma ta zo ta bi shi. And cried unto him, tana kuka, saying, tana cewa, "Have mercy on me, come on rai, come on, come on, jin kai, ka tausaya mun, oh Lord, ya kai shugaba, thou son of David." Ka kalli fa matan take cewa ya kai dan Dauda. Ka kalli matan fa abin take fara, son of David, ba son of Allah ba, son of David. Mata ke cewa ya kai dan David, dan Annabi Dauda, my daughter is Grievously vexed with a devil. ‘Yata aljannu sun kama ta, sun kama ta, ka zo ka mata addu'a. But he answered her not a word. Annabi Isa bai ce komai ba. And his disciple came and besought him. Sai almajiransa suka fito suna magiya, suna roƙonsa, saying, "Send her away, for she cries after us." Da Allah shugaba ka taimaka, wannan mata a kore ta ta yi gaba, mu tana ta mana kuka, ta cika mana, ta ruɗe mana kuka, asalin ta yi gaba. But he answered and said, ku saurari ansar da Annabi Isa zai bayar. Ga mata ta zo ta ga Annabi Isa ma, ita ta gan shi, wanda mu a ƙa'ida idan mutum ya ga Annabi Muhammad sai sama ya yi iman da shi, ya mutu a musulunci, ya zama sahabi, ba ma musulmi ba, sahabi ma ne. To ita ga ta ga Annabi Isa, ta yi magana da Annabi Isa, amma ga abin da Annabi Isa ya ce mata. Har ma bai ce mata kun ba, almajiran suka ta haɗa shi suna magiya, ka taimaka, tana damuwar mu da kuka. Sai ce, "I am not sent but unto the lost sheep of house of Israel." Ya ce, a'a, ni ai kawai ba aiko ni ba sai kawai ga gidajen batattun tumakin can. Ka ji ba, ka ji sunan da Annabi Isa ba su, batattun tumaki, saboda ya ma ɗauke su dabbobi. To ka kalli abin da ya gaya mata, ka kalli matar, amma matan ta dage cewa, then came she and worship him, saying, "Lord, help me." Matan ta dage, shugaba ka taimaka min da ni, duk da haka din ne a taimaka min, take cewa. But he answered and said, Annabi Isa sai sake ce mata, "It is not meet to take the children bread and cast it to the dogs." Yace bai yiwa ga 'ya'yanka suna jin yunwa ka ɗauki biredi su, ka ɗauki abincin su ka jefa ma karnuka. Kiristocin Najeriya karnuka ne, in ji Annabi Isa, karnuka ne. Ya ce ma'ana abin da ke ni saƙon da Allah ya aiko shi da shi, ya za a ya ɗauke shi ya ba wasu, ga shi ‘ya'yan shi wanda aka aiko shi Bani Isra'il bai gaba da su ba, ya ɗauka ya ba karnuka. Kaga kenan matan ma yake gaya mu haka kare. To balle Najeriya, sunan Najeriya aladdu ne ma. Nan Najeriya ma su wuce karnuka, aladdu ne, aladdu ne su, alade ne su. To amma matan ta dage, bari ka ji abin da mata take cewa. And she said, ta ce, "Truth, Lord, haka ne kware ko mu karnuka ne, yet the dogs eat for the crumbs which fall from their master's table." Ce ai karnuka din ai sukan ci abubuwan da suka faɗo. Idan ogan suna cin abinci, ya shinkafa ta faɗo, ɗan ƙashi ya faɗo, sai su ɗan ɗauka su ɗan zagaya su ci. Kaga matan yan bala'i ta dage, ita dole sai an sa ta ciki, sai an sa ta cikin Bani Isa. Annabi Isa kuma ya ƙi. Ka kalli fa abin da take bara. Sai ce, then Jesus answered and said unto her, "O woman, great is thy faith, be it unto thee even as thou wilt." And her daughter was made whole from that very hour. Amma ka kalli fa, ba wai an sa ta cikin addinin ba ne, taimako take nema a maɗatta addu'a, amma addu'a ya ƙi, ta matsa ne, ta matsa. Dan dai ta ce eh, ta yadda su karnuka ne, amma ai karnuka sukan ci idan abu ya faɗo a gefen tebur ya suka ci. To shine ce a je a kawo matar, ya mata addu'a ta warke. Me mahallin shahid? Kaga Annabi Isa da kansa ya tabbatar wannan a New Testament ne ba, all pages of the Bibles akwai wannan, ba wai tsohon alƙawari ba ne, a'a, sabon alƙawari ne, kuma duka littafin Bible akwai wannan karatun, cewa Annabi Isa da kansa ya tabbatar cewa me shi fa ba aiko shi ba sai ga Bani Isra'il kadai, ba aiko shi ga duniya ba ne. To kaga al-Imam Shafi'i wannan fahimta sani cewa don haka Kiristocin Najeriya ma ba ahalin kitabi ba ne, Kiristocin Nijar, Kiristocin Ghana, Burkina Faso da ina zero, mushrikai ne. Wasu kuma suna ganin a'a, suna nan Kiristocin su ahli kitabi ne, suna ganin aqida ce, suna ganin manzon sama ya ce ku yi saboda hadisin da ya zo cewa manzon sama ya ce ku yi mu'amala da su irin mu'amala ta ahli kitab. To wannan abun da Annabi ya faɗa cewa ku yi mu'amala da su irin mu'amala ta ahli kitab, wannan Kiristocin Larabawa kenan. To shi yasa suka ce to ana iya a ɗauke su ne a matsayin Kiristoci. Amma ni ma fa gaskiya na fi gamsuwa da wannan fahimta, domin wancan hadithin shi kaɗai ne ƙwara ɗaya da ya tabbatar da cewa Annabi ya ce a yi ma Kiristocin Larabawa a masu mu'amala irin mu'amala ahli kitab, shi kaɗai ne. Amma Kalli fa, Qur'ani ya tabbata cewa Annabi Isa wa rasulan ila bani Isra'il. Sannan Annabi ya tabbata sa sama a hadithin muttafaqun alai cewa annaba da suka wuce ana aiko su ga mutanen su ne kadai. Sannan ga Annabi Isa da kansa ya tabbatar a Bible, Matthew chapter 10 verse 5, Matthew chapter 15 verse 22, ya ce shi fa ba ga duniya aka aiko shi ba. Baka a taƙaice wannan aya tana karantar da mu cewa hukuncin cin abincin ahli kitab, yankan su ma idan suka yanka, idan ke kin yadda Kiristocin Najeriya ahli kitabi ne, shikenan, in suka yanka wanda ba na bikin su ba kina ci. In suka yanka wanda ba na ranar bikin su ba kina ci. Amma an ranar bikin su ta zo ba a cin yankansu, sai dai a karɓa a san inda za a yi da shi. Na biyu, hukuncin aurensu. Kai ɗan Najeriya, in ka yadda Kiristocin Najeriya ahali kitabin ne, ka je ka aura, amma dai ka san 'ya'yanka inda za su je. Ka je wata ta ce, "God forbid my son to be a Muslim," Allah ya kiyaye, in ji ta. To ka gani, in ka haihu da ita, 'ya'yanka ka san inda za a kai su. Ni kan ban yadda ba, ina tare da al-Imam Shafi, kuma ina da hujjojina a Bible, ina da hujjojina a Qur'ani, ina da hujjojina a hadisi. Wannan kenan. Mu ji aya ta gaba arama. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة
Na'am.
فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Na'am.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Na'am.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Na'am. Na'am.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم
La'allakum tashkurun. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku sallah, to ku yi alwala, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ila marafiqi, zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila ka'bayn, ku wanke kafafuwanku zuwa idanun sau. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance a halin janaba to ku yi tsarki, ma'ana ku yi wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance a halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna kan tafiya, aw jaa ahadukum minkum min al-ghaib, ko kuma ɗayan ku ya zo daga bayan gida ya biya buƙata bai samu ruwa ba, aw lamastumun nisa, ko kuma kun taɓa mata, ma'ana kun yi kwanciya da mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi me? Ku nuhaci wuri mai tsarki ku yi taimama. Ya za ku yi taimama ne? Famsahu bi wujuhikum, ku shafe fuskokinku, wa aidikum, da kuma hannayenku, minhu, da gare shi. Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum, Allah ta'ala baya nuhin ya sanya muku min harajin, ya sanya muku kunci da takura a cikin addini, walakin sai dai Allah yuridu, yana so ne, liyutahhirakum, Allah yana so ne ya tsarkake ku, wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma Allah ya cika ni'imarsa akan ku, la'allakum tashkurun, tsammanin ku gode. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau inda kulli sala. Farko manzo sama yana yin alwala kowace sallah zai yi, wanda da ba kai shi sai yake cewa da ganganni ina sani. Kaga yake nunawa a farkon al'amari cewa ana yin alwala duk za a yi sallah ne, duk za a yi sallah. Amma daga baya manzo sama ya ga haka din zai takurar da al'ummarsa, sai ya dawo kana iya riƙe alwala kenan. Da haka wannan ya nuna mana cewa kana iya riƙe alwala. Amma akwai daga cikin sahabban da suke Abdullahi bin Mas'ud, shi ya da fahimtar shi ya riƙe fahimtar farko, duk zai sallah ko yana da alwala sai ya sake, duk zai sallah ko yana da alwala sai ya sake alwala. Saboda ya samu wani hadisi cewa duk wanda ke da alwala zai sallah ya jaddada, Za a ba shi lada 10 kinan akan arwala da ya ƙara. Za ka shi Abdullahi bin Mas'ud yana riƙe, yana jaddada arwala duk sallah. Amma mun samu cewa annabi ɗin sallallahu sama daga baya yana riƙe arwala. So ya ake arwala? Allah ya ce a wanke fuskoki, a wanke hannaye, da kuma a shafe hannaye zuwa gwiwa hannu, a shafe kai da kuma kafafuwa. Kaga wannan babu shakarwa, babu kuskure baki, babu dawa da shafar kai, babu kwalkwalar kunne, babu shido a ciki. Kaga manzo Allah sama shi aka saka da alqur'ani kuma ya koyi da mu. Akwai hadisai da yawa wanda ba za mu karanta su ba saboda lokaci, suna da yawa da aka samo siffar arwallan manzo Allah sama, musamman hadisin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, wanda maulan shi ya ruwaito daga gare shi cewa manzo Allah sama sayyidina Uthman ya nema a kawo mashi ruwa, sai da yake su abunan kwanon su buɗaɗɗe ne, sai ya karkata hannayensa, ya karkata kwanon, ya zuba ruwa a hannu ya wanke so uku, ya kuskure baki ya shaƙa ruwa so uku uku, ya wanke fuska so uku, ya wanke hannu zuwa gwiwa so uku, ya shafi kai daga farko ya je sai da ya je can ƙeya ya dawo, sannan ya kwalkwala kunne, sannan ya wanke kafafuwansa. Sai ce haka ni ga manzon Allah sallallahu alaihi yayi arwala. Kuma annabi ya ce sallallahu alaihi duk wanda ya irin arwala irin tawa ɗin nan yayi sallah raka'a biyu bai yi tunanin zuci ba, Allah zai gafarta masa zunubansa. Kaga sai na Usman ya koyar da mu yadda annabi ke arwala. Da haka mata idan suka zo arwala, kamar yadda malaman fiqh suka koyar, idan suka shafa kai dole sai an cire dan kwali, za a cire dan kwali a shafi kai. Idan aka je, idan mace ta da tsoraye, bayan ta shafa ta je ƙarshen tsorayen, idan za ta dawo za ta shigar da hannayenta ƙarƙashin mai ƙarƙashin tsorayen, sai ta dawo baya. Bayan ta je ta shafi a bayan tsorayen, to in za ta dawo da hannaye sai ta shigar da hannayenta ƙarƙashin mai ƙarƙashin tsorayen. Haka ake ce masu tsoraye, kada in yi Hausan gwari. Na'am, to kitso shi yasa kuke dariya kenan. To ku yi haƙuri. To kitson, to amma dai ai kitso ai suna ne. Hausa garanti shine tsoro. Wala Ali, ka zama muna Abuja fa, garin gwarawa muke. To shikenan kitso, idan aka je sai an dawo da hannaye ƙarƙashin kitson, sai a dawo da su. Wannan shine abu na haka annabi sai yake alwala. Sannan na biyu shine akwai auren ƴan shi'a. Su ba auren ƴan shi'a su ba su yadda a wanke kafafuwa ba. Ƴan shi'a ba su yadda a wanke kafafuwa ba, shafa suke yi. Akwai wata ƙira'a da ta zo da wa arjulakum, akwai ƙira'a da ta zo da wa arjulakum, wa amal qira'atul ukhra wa hiya qira'atu man qara'a wa arjulakum bil khafdi wa arjulikum. Wato za a karanta wa arjulikum, marakon wa arjulakum a karanta da fatha, sai ana karanta da wa arjulikum. Wannan ruwaya ce wadda take da'ifiya shadda, a faqad ihtajja biya shi'a. Da haka ƴan shi'a ko kuma wasu malamai suna cewa ƙira'an tana nan, amma ana magana ne idan ka sa huffi. To ƴan shi'a su sun riƙi wannan ayan wa arjulikum, idan suka zo alwala ba sa wanke kafafuwa. Ka kalli alwalan ƴan shi'a, in ka ɗan shi'a ya wanke kafafuwansa wajen alwala, to lallai ta kiyaye yana cikin mutane ne kar a gano shi. Amma taɓawa suke su shafa, ba akan safa ba, a kafar ba safa ba kuma haka taɓa ta kawai zai shafa, saboda ya riƙe wancan ƙira'a ne. To amma ya manzo Allah yi, manzo Allah sama ya wanke kafafuwansa ne. Hadisai suna nan da yawa wanda sun fi 10 ga sunan barkatai, wanda har manzo sai yake tsawatarwa. Ya ga wani mutum yayi arwalla, sai ya ga a diddigen sai ga lum'a. Me lum'a? Shine inda ruwa bai taba ba. Manzo ke cewa wailul lil aqabi nar, azaba daga wuta ta tabbata ga diddigen da ake barin lum'a. Wanda me yake nunawa? Dole ka wanke kafar ma wanki mai kyau, ba wai wanki gaja gaja ba. To kaga yan shi'a ina ga kawo wanda nasu sai sun sha wuta. Wallahi akwai ta hadisu rasulullah, in yan shi'a ba su tuba ba, kawawan su sai sun sha wuta. Saboda annabi ya ce wai muttafaqu, kuma a hadithin muttafaqu alaihi, wailul lil aqabin nar, bani azaba ta tabbata ga duddugen da ake barin lum'a ba a wankewa. To balle su shafa ko suke. Da haka wannan a wala yan shi'a ce, amma a wallan manzo Allah wanke kafafuwa ake yi da kyau da kyau. Kuma ha annabi kita a Abunan wa balig abunan wa asbigil wudu, ka cika arwalla, ma'ana ayi arwalla yadda ya kamata. Abu na farko kenan abinda aya take karantar da mu, arwalla. Na biyu, ayan tana karantar da mu wankan janaba, cewa wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance a halin janaba ku yi wanka, ku yi tsarki, ma'ana ku yi wanka. Matan manzo Allah sama sun karantar da mu yadda manzo sai yake wankan janaba. Nana Aisha radiyallahu anha da Nana Maimuna radiyallahu anhuma sun karantar da mu. Nana Aisha ita radiyallahu anha ta kasance tana wanka tare da manzo Allah sama, haka ta faɗa: kuntu aghtasilu ana wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid kilana junubun. Na kasance muna wanka tare da manzon Allah sama a ƙwarya ɗaya. Ila wata za ta ce kai, eh, rasulullahi da shi da matar suna wanka, ke baki taɓa wannan sunna ba kenan. Lalle daga yau ki fara. Sunna ce ta manzon Allah sama wanka da mai gida a banɗaki ɗaya, a bokiti ɗaya, ko a shawa ɗaya, ko a ina ne. Sunna ce ta manzon Allah sama. Ka yi ƙoƙari ka sa a zuciyanka sunna ce kake yi ta manzon Allah sama. Babu laifi, sunna ce. Da haka ta ce dukkan su ma suna da janaba suke wankan kuma a ƙwarya ɗaya. Ta ce takhtalifu aidina, hannuwan ma suna saba wajen ebo ruwa ɗin, in ebo ya ebo, har ma ana nishaɗi idan aka ruwan suka kusa ƙarewa. Ta ce da'ali da'ali ya rasulullah, kai ku ban ma haka nan, kai ku babba, ka ban ni a ƙarama. Ka kalli nishaɗi da ake gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har na ita ta ce cewa ka ban mu haka, ban mu haka. Don haka in baki fara kake ce kun tsuba. Ta ce mai gida yau sunna za a yi. Wace sunna? Tare za mu wanka. A a a a a wanka tare, eh mai gida, sunna ce ta manzon Allah. Ba bai ba muna yare yanzu kuma, eh ai ko da tsufan mu yi mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce radiyallahu anha, idan manzon Allah zai wanka, abu na farko da yake yi shine yana fara wanke hannunsa, zai jika hannunsa da ruwa. Da haka yanzu zai jika hannunsa da ruwa, idan ya jika sai ya wanke al'aurarsa, ya wanke gabansa. Kuma a lokacin ake niyya. Wankan janaba bai buƙatar nawaitu gusul janaba. Ai kana shiga ban ɗaki ma, ai kana shiga ban ɗaki ai kin yi niyya kin, ai an gama niyya, ai an gama niyya. Don haka za a shiga ban ɗaki. Nana Aisha take cewa a Nana Maimuna take cewa da ana na ita kuma ta ce na kawo manzo Allah sama ruwan ta aji. Ita kuma na Aisha ta ce tare suke yi. Don haka yana wanke gabansa inda najasa ta taba. Bayan an wanke a inda najasa ta faɗa, an yi tsarki kenan, an yi lokacin za a ɗauki niyya. To yanzu wannan hannun kuma ana buƙata a wanke shi saboda an taɓa ƙazanta. Kina da sabulu a banɗaki, kina da liquid soap wannan na ruwan, sai ki matsa shi, sai ki wanke hannunki wanda kika taɓa ƙazanta shi. Abu na gaba shine me? Sai arwalla. Za a yi arwalla shuɗi ɗaya ɗaya. Bayan an gama arwalla, abu na gaba shine me? Sai a cuɗa gashin kai. Wannan salun da kika yi da wannan duka sai an cuccuɗa shi, sai an wanke shi da kyau. Akwai wanda yake gaya ma wallahi matarsa Allah ya sa ya gani. Ya da kyau mazaje suna wanka da matan don su ga kurakuran da suke su gyara masu. Sun shiga suna wanka, sai ya ga a shi yana wanke ko ina, ita ta bar kai. Sai ce ke baki wanke? Ta ce a ana wanke kai. Sai ce subhanallah, wai duk shekarun ta yi tana wankan, tana haila a gidansu, shekarun ta yi shekaru tana haila a gidansu ba ta wanke kai. Yanzu ne ta yi aure aka zo wankan janaba mijin ya gani. Kaga bancin da Allah ya sa gani, to da haka za ta tafiya ba. Ya ce mata ana wanke kai muna. Ya ce to ya aka yi? Sai ya nuna mata. Kaga yana da kyau wannan. Da haka bayan an yi arwala shuɗi ɗaya ɗaya, abu ne shi ne mai sai a taɓa ruwa, a taɓa ruwa, sai a cuccuɗa gashin kai. In kitso ne a cuccuɗa shi, idan an yi salon a cuccuɗa shi. Abu na farko kenan. Abu na gaba sai mai a ebi ruwa a kamfata a zuba da yawa, a bubbuga ruwa ya shiga, a yamutsa, a hargitsa duka, a hargitsa shi, a sake ebuwa a zuba, a hargitsa, a yamutsa, a sake ebuwa. Sai na shi ke cewa hatta zannahu qad arwa basharatahu, sai ya tabbata manzon sama gashin kan shi ya fatan kan. Da haka in ki dan zuba ruwa wai dan sama sama baki komai ba, wancan fatan na kai sai ruwa ya isa wajen. Da haka ana samun kuskure a nan, ana samun kaga masu attachment, kaga akwai matsala. Bayan zama attachment haramun, kin je kin attach wata gashi wanda ba naki ba, ko kin sa wani abin nan, bayan zaman shiga tsinuwa kuma ruwa ba zai shiga ciki ba. Don haka za a hargitsa kan.
A zuba ruwa ya shiga sosai. Allah so in kin gama, ai kina da dryer ai ko? Kina da hair dryer, sai ki kunna ai. Ba ki gayu bace. Da nan sai ki kunna ai ya hure gashin. Sai a sake kum, a sake sa mai, shikenan kuma sai next time. Bayan an cuɗa gashin kai an wanke kai, to sai ta ce sai a fada alma ala yamini, sai maza sai ibi ruwa ya zuba ta baya gefen damansa, ƙarƙashin hamata, ya sa wannan hannun baya, wannan ya cuɗa shi baya, yana tattaɓowa bayansa har zuwa ƙasa. Duk inda ya ɓoyu, ƙarƙashin gwiwa, ƙarƙashin mazauna, duk inda ƙarƙashin cibiya, duk inda wani waje yake lugu da saƙo, a tabbata ruwa ya taɓa. In aka yi har ƙasa sai a dawo tsage hagu. Idan aka gama tsaga hagu shikenan. Idan ba a wanke ƙafafu ba shikenan, sai a wanke ƙafafu, shine ƙarshe. Wannan shine wankan janaba, kuma wannan shine wankan a haila. Bambancin shine niyya. Niyya shi za ta bambanta da kuma ɗan bambanci, akwai ɗan bambanci kaɗan. Bambancin shine idan mace ta gama jinin haila, ɗan bambancin da ake samu da jinin a wankan janaba shine kamar yadda manzon sai ya koyar da mata, ya ce manzon ke cewa ɗayan ku ta samu ruwanta da magarya da kuma miski, ta yi wanka sai ta yi tsarki da shi. Wata mata ce, ya Rasulullah, kaifa tatatahhari bi, ya za ta yi tsarki? Annabi ce, subhanallah, tatahhari bihi, tsarki zaki. Annabi baya gamtsi, baya alfasha. Shi Rasulullah in ya faɗi magana abu nan, tana so ita sai an fayyace mata dalla dalla, ya ake tsarki da magarya, ya ake tsarki da turaren almiski. Ya ce subhanallah. Sai Nana Aisha ta tunda ita mace ce, ta ce ya Rasulullah, tafiyanka banni da ita. Ke dan Allah zo ki ji, magaryan jika ta ake yi a dafa ta, kin gane? Eh, ina ji. In aka dafa magaryan, ruwan za a tace. Okay, to in aka tashi sai a bar ya huce. Na'am. Idan ya huce sai a je a yi tsarki da shi. Na'am, haka ake, eh, za a yi tsarki da shi, ruwan kenan na magarya. Haka ne, eh, haka annabi yake nufi. Sannan kuma to shi almiski ya ake amfani da shi? Almiskin ba kowane almiski ake amfani da shi ba. Akwai wata daga cikin ɗalibanmu muna islamiyya da aka ce mata ana yi da almiski, sai ta nemi wani almiski mai janna mai zafi, ta je ta zuba shi, ta saka a gabanta, sai ga ce a cikin banɗaki, wayo lafiya. Da haka in je ki samu kake turare mai zafi kike ji. Akwai turare miskul abiyar, farin turare ne mai ƙanshin tsiya, amma ƴan ƙwarbashi ɗan mitsitsiya, ɗan mitsila ce. Ina ga 1000 ake sai da shi wasu wurare, wasu wurare 500. Ɗan mitsitsiya ce. Ku da kuke zuwa Saudiya kuna zuwa Umara, ku za ku kwaso shi. Za ka da shi ake tsarki. Sai nan Aisha take cewa za a samu auduga, auduga sai a ɗiga ga auduga, sai a shashafa al'aura a yi tsarki da shi, ba na bayan an wanke da abun nan. Me amfanin su ita da magarya da miski ɗin? Suna tafiyar da wari da ƙazanta da abun nan, kuma suna kashe germs, cututtukan da suke ciki. Kaga saɓanin wasu mata sai suna sa sabulu. Ba a sa sabulu, ba amfani da sabulu a cikin al'aura, sai dai a yi amfani da ruwan magarya da kuma shi wannan tarin almiskil abyad. Wannan shine idan aka yi wannan to sai a yi wanka na gaba ɗaya kamar da aka yi wankan janaba. Wannan a wankan janaba kenan da kuma wankan biki. Sai abu na gaba, abin da ayan take karantar da mu shine a taimama. Malam ya karantar da mu ya ake taimama idan baka samu ruwa ba, ko kuma ga ruwa amma kuma akwai rashin lafiya, kina fama da rashin lafiya, to sai ki taimama. Ko a asibiti an ce kake taɓa ruwa, sai a samu maki taimama, a samu maki ƙasa a kwano, a wani faranti ko wani faifai ko a leda. Da lokacin sallah yayi sai ki dafa, ki yi bismillah, ki niyya, ki dafa wannan ƙasa ɗin. Idan kika ɗauko za ki hure, sai ki hure. Idan kika hure to sai ki shafe fuska, ramin ido, baki, hanci, a shafa. Sauran da ya rage sai a shafe hannu. Idan akwai zobe za a cire zobe, ba a yin taimama da zobe, sai a cire zobe, a shafi hannu, bakin nan ya isa. Haka ake taimama, zassauƙi, simple and short, zassauƙi. Haka manzon sama ya koyar da Ammar ibn Yasir, muttafaqun alayhi. Saboda lokaci, insha Allah ta'ala nan za mu tsaya. Ina ga akwai tambayoyi. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 7 insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya amfani da mu abin da muka saurara, kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe muna. Wanda ke cewa assalamu alaikum malam almajiri, ina sallah an zo ana wutiri, A liman yana cikin addu'o'i sai na ga alamar a allona ya za ta kare. Alwala ta, okay, ana batun wuce sai na ga alwala ta za ta kare. Sai na yi kokai a ƙarasa sallar kafin shi liman ya ƙarasa. Malam sallar ta, okay, to ina tare ana cikin wuturi na sallar tarawih ko tahajjud, sai ta ji alwallanta za ta warware, sai ta yi ƙoƙari, mana ta matse kenan, ta matse ko fitsari ko kuma a rihi, sai ta ƙarasa. To har aka ƙarasa sannan sai alwallan ta warware. Ya hukunci sallar? Sallan ta yi, amma abin da malaman fiqh suke cewa, shi dai manzon ya ce babu sallah ga wanda ke tunkuɗa hadasi guda biyu, ƙazanta, khabathi guda biyu. Amma malamai suka ce idan ya zamanto shi wannan a fitsarin ko rihi din ya hana mutum cika a ruku'i, la'allar rihi ne zai fito iska, to sai mutum zai ruku'i, ruku'i farilla ne, dole kai ruku'i mai kyau. Sai ya zamanto da za ka yi level ɗin bayanki a walla za ta warware, to sai ki ɗai ɗan ɗagogorogo haka, to sallah babu sallah. Saboda shi mai ruku'i dole ne a yi shi mai kyau. Kama sai aka ɗan ruku'in kura, akwai ruku'in kura aka ɗan yi shi haka sama sama, saboda kada a yi mai kyau ya fito, to arwalla ta warware, babu sallah. Amma in zai hana, in zai baki dama ki ruku'i mai kyau, ki yi sujada mai kyau, babu kuma insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce, tace assalamu alaikum malam almajiri. Na'am. Ah, ta riga liman sallamiya? Ta ce na ga alama alwala ta za ta kare, sai na yi ƙoƙari a ƙarasa sallan kafin shi liman, oke, ya ƙarasa. Oke, ta riga liman. Oke, riga malam masallaci kin. A wannan shi ake ce riga malam masallaci. Ba a sallame sallah kafin liman. Ban fahimci tambaya ba kenan. Ba a sallame sallah kafin liman. Idan aka sallame sallah kafin liman, sallah ta ɓaci. Ba ka wuturinki babu shi. Sai dai kawai tunda ki niyya, Allah zai baki lada, amma babu. Ba a sallame sallah kafin liman ya sallame. Wallahu ta'ala alam. Yace assalamu alaikum malam almajiri. A mijina ne tunda ya ƙara aure baya mana adalci, idan an yi magana sai ya ce ita yarinya ce, sai su zo har ɗaki na suna ci min zarafi. Malam, me ya kamata na yi? Mijina da ni da yarana muna da wani mummunar hali, muna baran addu'a ta musamman. Kun ji abin da take faɗa, suna tana da miji tun da ya ƙara aure yana ci mata mutunci, yana ci mata zarafi. To amma cin zarafin, yaya abu yake cin zarafin? Wani irin cin zarafi? Zagi ko hantara ko me? Domin in ka ce cin zarafi, matsayinka na alƙali ko na abu, idan ka ji abu dole sai ka yi bincike a kansa. Na farko, idan dai da gangan ne yake cin zarafin, da gangan yake cin zarafin, ma'ana rashin adalci ne, cuta ne, yana cutar da ita ne, har su zo da mata a ɗaki suna mata wulaƙanci, wannan haramun ne yake yi. Ya san haramun ne yake yi, Allah bai da wannan ba. Amma in ya kasance dalilin zuwa ɗakin dan a sulhunta ne, dan ya ji me ya faru, la'alla da ita da ƴar uwar suna da misunderstanding, ya ji me yake faruwa ne, ya ji waye yake da gaskiya, waye bai da gaskiya. In dai don haka ne, wannan kuma hukunci saban da haka ba za mu yanke hukunci ba. Amma a kira a nan shine, me yasa yake ci miki zarafi? Shine abin tambaya. Me kika yi? Haka kawai ne babu dalili? In babu dalili kan haramu ne hali. To muna muku addu'a Allah ta'ala ya kawo muku mafita da ki da yaranki. Mafita shine ki ƙoƙari ki gyara, ki gano me yasa yake maki wannan, me yasa cin zarafin da yake maki da ke da yayanki, me ya faru? Dole a sa alamar tambaya gare ki. Shin haka kawai zalunci ne, cin amana? Sannan kafin ya yi auren haka yake maki? A'a, bayan aure ne. To bayan auren ya juya maki baya ne da wani dalili? Da ke da yayan naki ya juya maki baya da wani dalili? Babu dalili? A bai yiwu. Don haka ba zai iya yanke hukunci ba, kasancewar ban san abin da ya faru ba. Kaga in ka yanke hukunci, ni dai na ce idan da ganga yake akan zalunci, to cin amana ne, haramun ne yake, kuma Allah zai tambaye shi. In kuma akwai dalili, ke za ki gano dalili. Don haka sai a ci gaba da addu'a, kuma muna muku addu'a Allah ya daidaita ku, Allah ta'ala ya daidaita ku, Allah ta'ala kuma ya gadar da shi, ya sa mashi wato adalci, daidaita ku, ya sa mashi adalci a cikin zuciyar shi, Domin ya ci gaba da maku adalci. Allah ta'ala alam. Take cewa, assalamu alaikum malam, kayan magana akan kuliya, mage, shi ma haramun ne ajiye su lokacin a kocin abincin da suka dan suna da tsafta domin suna gida. Kinan tana magana game da kuliya. Na yi magana game da cin kuliya ɗin, ita magen a yanka ta a ci, saboda kuliya in kun ga ai tana yaƙusa, tana da farauta, musamman ƙananan yara tana yaƙusan su kuma tana cizo. To shi yasa aka haramta cinta ko aka karhanta cinta dan kada ka yi ta'adi irin na mage. Amma ba wai aje magen ba, aje mage akwai lada. Ina da mage a gidana sosai. Aje mage ga ma sahabi ana ce mashi Abu Huraira, baban mage, saboda yana kiwon mage kamar da malamai suke faɗa. Don haka aje mage akwai lada in za ki kula da ita. Ni yanzu mage na ya gaye ce, ba ta ci abinci sai nama. Da na yi hon tana daga a guje, duk ko bacci take yi, da ta ji na yi hon a guje sai ta riga kowa isuwa. Ina buɗe ƙofa wallahi har cikin mota za ta shiga ta ga mini siyo mata, dan ina siyo mata nama. To kaga in za ka kula da mage, daga nama sai madara take sha. In ka ci zuwa mata shinkafa sai ta suna tafiyanta. Duk yunwa bala'i ba ta cin shinkafa, sai dai dama dama taliya, Indomie tana ci, kifi, nama. Da haka aje mage in dai za a kula ita akwai lada, in kuma za a cutar da ita akwai zunubi, domin wata mata ta ɗora mage ta shiga wuta. Kuma dan mage ta ci abinci bai zama ƙazanta ba, bai zama ƙazanta ba. Dan mage ta ci abinci bai zama ƙazanta ba. Bai ba annabi ya ce, an tambayi sallallahu alaihi wasallam anil hirra, an tambayi manzon sama game da kyanwa, yace laysat bi najasin, ita mage ba najasa bace, wa inna ma hiya min at-tawafin alaikum, ita mage tana zagaya ku, tana kutsawa tsakaninku. Kun ga yadda mage take da son jiki. Mu ta mu za ta zo har bisa gado ta kwanta tsakiya, duk inda kake ta zo ta hauka. To da haka mage ba najasa bace, kuma bakinta ba najasa bane, dan ta ci abinci bai zama najasa ba. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, my daughter is arguing that actions are judged according to intention. In regard to this, a coci, okay, a cuci maza ko? A cuci maza things. Okay, game da a cuci maza kenan? Wanda ake sakawa? Please help guide her. Tana magana wai ai annabi ya ce sama action are judged according to intention. Innamal a'malu binniyat. Ayyuka da suna tafiya, wato ayyuka suna tafiya da niyya ne. Wai don haka don tasa a cuci maza ko wani abu mai kama da haka, ai ba kuma bane, shi Allah zuciya ke kallo. Abinda malamai suka ce innamal a'malu binniyat, da yawa wasu idan ka musu wa'azi, ki sa hijabi, ki ji tsoron Allah, ki dai attachment, ah da Allah ka bani da Allah, ai Allah shi zuciya ke kallo. Za ka samu masu hijaban wasu ai su sa niqabi amma in iska ne. Ni da na ba haka bane, ba haka bane, wannan kuskure ne. Malamai abin da suka ce shine idan dai har da gaske ne cewa da gaske ne wato Allah zuciya, imani a zuciya yake, to dole ne shi imani ba haka kawai ake shi ba. Imani dole sai aiki, sai da aiki. A Qur'ani duk inda ka ji Allah ta'ala ya ambaci imani, in yace innal ladzina amanu, sai ya ce wa amilus salihati. Ba a imani kadai babu aiki, zero. Dole sai da aiki. Tun da kin imani to dole ki bi umarnin manzo Allah. To tun da a cuci mazan nan haramun ne, to dole ki bi manzo Allah sama, ki daina, ki daina. Tun da haramun ne ki daina. Lalle haka ne ayyuka. To yanzu in tambaye ki, yanzu ayyuka, action are judged according to intentions. Yanzu ke don Allah in tambaye ki, a wani niyya kisa? A kinsa ne haka kawai? Me yasa ba kisa a gida? A gida kina sa? A'a, sai in zan fita. To don wa kike sa? Dan maza. Oh, dan maza, dan ki yaudare su kinan. To ai ke maha'inciya ce, kuma annabi sama ya hana ha'inci. Kina nuna masu cewa ke mai gashi ce, gashi har yayi tsawo, har yayi tummu. Eh, to don haka su zo lafiya lau, kuma ana zuwa sai a same ki wata irin gui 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 gui. To kaga kin cuce shi. Don haka in dai na fahimci tambayan, haramun ne. Kuma yan uwa su daina, idan aka yi wa'azi game da kaza, su daina kawo cewa ai Allah na kallon zuciya, shi imani a zuciya yake, kuma aiki ayyuka ana judging su according to intention. Wannan aikin yanzu ke a action ɗinki ɗin, ke ga Allah zai judging ɗinki akan ke mayaudariya ce ba. Allah zai judging ɗinki ke cewa ke betrayer ce, ke kina betraying ɗin mazaje.
Za ka ke mayaudariya ce, za a judge inki according to your action. Kin yi action na a cuci maza, Allah zai judge in shi according to wannan. Allah ya ganar da mu. In kun ji na yi kuskure game da tambaya din, sai a tunatar da ni. Yace salam, a dinga rubuta sallama mai kyau, ba salam ba. Assalamu alaikum malam almajiri, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Menene hukuncin auren da miji baya taɓa zuwa wurin matar shi, sai dai a ita in tana da buƙata ta je wurinsa? A wata ran kuma ko da ta buƙatar ta je, sai ya ƙi kusantarta, kuma ta tambaye shi dalili, ya ce ba komai. Shine take neman shawara akan zaman auren. Nagode. Na kenan ma akwai malamai sun kafa, wato sun kasa, wato kwanan aure, raba kwanan aure kala biyu. Akwai matan da suke bin ma'ana matan da su suke zuwa su samu mutum a ɗakinsa. Wannan malamai sun ce babu laifi akai, inda har an yi yarjejeniya akan haka. Ke za ki zo in kina ɗakin shi, kin yi girki a yau, ke ce mai kwana, in dare ya yi ki shirya ki same shi ɗakin shi. Akwai kuma na me na shiga, kai namiji kai za ka je ka kwana ɗaki. Wannan kuma shine sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallama shi yana bin ɗakuna ne, ba bin shi ake yi ba. Amma kuma baya hana ɗin kuma wancan ɗin shi ma yana, amma the best shine kai ka je. Amma in ma mutum na ɗakin shi ana bin shi, babu laifi. Na biyu ta ce idan ka je ɗin ma, in ka kusance shi sai ya ƙi kusantar. To abin da za a diba shine ya ƙi kusantar kamar yaya. Akwai matsalar da ke faruwa ga matan mu, za mu cewa na Hausawa, I'm sorry to say this, su matan mu abin da suke buƙata suke gani shine dole dole namiji ne dole zai nuna sha'awa, ita mace ko da tana sha'awa ba za ta nuna ba. Wannan kuskure ne. Ke wa ɗakin ki ne, kwanan ki ne, za ka ke za ki yi abin da zai sa sha'awar mijinki ta tashi, wanda har ya biya maki buƙata ko da bai niyya ba. Ta hanyar na farko yin tsafta, za ki yi wanka. In kika yi wanka, ki shafa turare, ki sa kaya masu kyau masu tsafta, kayan bacci masu kyau wanda yake distracted in namiji. In kika shiga kika same shi, shi da kanshi, ya aikin, ya gajiya, ko da dan wani bacci ne ki dan taba shi, kai akwai gajiya ko? To ke bai dai kawai abin dole sai an yi falla falla, kusan ba manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, shi Rasulullahi yana dan kawaici. Ke zaki buƙata da kanki, in shi bai bukace shi ba, ke ki buƙata mana. Amma sai ki ce ki sa kunya, wai a'a, sai ka ji wata ta ce ayi sati, wata, shekara bai kusance ni ma. To ke baki kusanta sa, baki kusanta sa, kin ni abun da zai ta mashi awa. Ki kalli, ku kalli wani abu. Nana Ummu Sulaim radiyallahu anha, Nana Ummu Sulaim radiyallahu anha, sa mahaifiyar Anas bin Malik. Ku kalli fa ɗanta ya rasu fa, ƙaramin yaro ya rasu, amma saboda mace, matan Madina, matan sabai, mata ne wanda suke kula da maza. Yaron ya rasu fa, hadisi ne muttafaq alai. Yaron ya rasu, amma tan mai wanka ta samu likafa ne, ta ce mutanen gida, kar ku ba kowa labari, ni zan ba annabi labari. Yana shigowa ta ce mashi, sai ya ce ya yaro na? Ya ce alhamdulillah, ai ya fi natsuwa fiye da da. Ta mai kinaya, ma'ana natsuwa ai yanzu wanda ya rasu ai kan ta kare. Ai zaka ji ana cewa, wasu suna cewa ai wani ciwo ya warke, ya warke, ma'ana ya gangara. Ta ce mai ai huwa askanu ma kana, ha ba yaro ai ya fi natsuwa fiye da da, shi bai gano ba. Aka ce ta dafa mai abinci, ta kawo mai abinci ya ci, ta je ta yi wanka, ta yi ci ado. Yaron ta ba gawa na nan fa gefewa, ta ci ado, ta sa turare, kawai yana a gaban Allah ne, Allah zai gafarta masa da masa. Shi ne take tambaya. To idan mutum ya tunani ba lada kenan? Akwai lada, ba ne babu sallah kwata-kwata ba. Tunani baya ɓata sallah, sai dai rage ma sallah lada. Sharaɗin da aka sa shine in kina son Allah ya gafarta maki, ki yi ƙoƙari ki samu lokaci da kike free, baki da damuwa, baki da kina cikin natsuwa, sai ki tattaro attention ɗinki da concentration ɗin gabaki ɗaya, ki tattaro shi a sallah ɗin. Sai ki wannan sallah ko da cikin minti 3 zuwa 5 ne, baki dogaye ba saboda tunanin. In kika yi wannan, garanti Rasulullah ya ce Allah zai gafarta maki. Amma ko sallar farilla ne aka yi tunani, lada ne yake raguwa, ba sallah bacci babu, akwai sallah. Wannan shine.
Sai dai a rage lada, kamar yadda manzo ke cewa idan ɗayan ku yi sallah, wani yana da sulusi, wani da sulusi, wani da rubu'i. Yanzu in aka yi sallar jam'i, ba dukkan mutane suke samun the same lada ba. Wani zai samu 2.5, 2 over 10, 3 over 10, 6 over 10, according to concentration naka da kuma abun gan ɗinka da kake khushu'inka a cikin sallah da kuma rashin tunani, according to ladan da zaka samu. Don haka za ka samu wani yana da wahala mutum ya samu 10 over 10, yana da wahala, yana da wahala mutum ya samu 10 over 10 a cikin sallah, sai dai sahabbai ko Rasulullah. Amma muka yanzu dai za ka samu wani na samu 8, 7, 5, 3, wani 2. Da haka akwai sallah ɗin, amma yanayin za a dinga rage lada ne. Wannan na sahabi Bilal, sahabi Bilal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, don Allah a duba min wannan addu'ar ko daidai ce. Allahumma ghfirli warhamni wahdini wajbirni wa ajhili warzuqni, sannan wa afani. Eh, to ina tuna idan abunan wasu zikiran zan yi kafin in gabatar da bukatuna a wajen sallah, a wajen na wannan zikirin ana yin shi ne tsakanin sujadan farko da ta biyu. In mutum ya dago daga sujadan farko kafin ya koma ta biyu, shi yake wannan addu'a: Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa afini wajbirni. To wannan ɗin da take cewa wa ajlihi, wa ajlihi, to shine gaskiya. Wajbirni dai akwai. Na'am, wahadini, eh, akwai wahadini a ciki. Allahumma ghafirli warhamni wahdini akwai shi, sannan wajbirni. To wannan ɗin ne wa ajhili, wa ajhili kamar wannan kuskure ne. Babu wa in kace wa ajhili akwai matsala. Kalmar daga jahilci ne fa, jahilci. Allah ka jahiltar da ni. Kin ce Allah ya gafarta min, ya mun rahama, ya mun ya shirye da ni, Allah ya tilasta da yin aikin da'a. To kuma kice wa ajhili, to gaskiya babu wannan. Amma warzuquni akwai shi, sannan wa afini akwai lafiya. Haka wannan wa ajhili, wa ajlihi, wa ajlihi, wannan shine kuskuren, sai a cire shi. Na wahadini, to shine taimaki akwai wahadini in correct. Na farko kin ga Allahumma ghafirli ɗaya kenan, warhamni biyu kenan, wahadini akwai, to wajibirni akwai. Kuskuren shine wannan wa ajlihi, wa ajlihi shine ban ma san wannan kalma ɗin ba gaskiya. To in wahadini ne shi ne shikenan. Warzuqni dai akwai lafiya lau, wa afani kuma akwai, ka ba lafiya. Don haka ana yin shi ne tsakanin sujudar farko da ta biyu. Don haka a cire wannan wa ajli, wa ajlihi ina a cire shi, sai ya zama to Allahumma ghafirli wa rahamni wa hadini wa jibirni warzuqni wa afini, sai a cire wancan. Shi ne ke cewa wasu zikirori zan yi kafin in gabatar da addu'a da bukatuna a wajen Allah. Zikirori na farko, manzo Allah sama ya ga wani mutum yana addu'a. Manzo sama ya ga wani mutum yana addu'a, ya daga hannu yana addu'a, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi salati ba, bai yabo ba. Sai annabi ya ce kai, wannan yayi gaggawa. Yace in ɗayan ku zai yi addu'a, na farko ya bi Allah, sannan ya man salati, sannan ya roki abin da yake so. Don haka kafin ka roki Allah ka yabe shi. Akwai wata addu'a in zaki haddace shi ne, annabi sallallahu ya ga wani mutum yayi da ita, annabi ya ce ka wannan ya roki Allah da kalmomin da in an roƙe shi yana karɓawa. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu anta Allah la ilaha illa anta alwahidu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rasulullah ya ji wani mutum yana yaban Allah da wannan, ya ce ka wannan ya roki Allah da in kalmomin da in an roƙe shi na karɓa. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu anta Allah la ilaha illa anta alwahidu alfardu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In kika yi wannan, to sai ki salatin manzo Allah, sai kuma ki biyo da addu'a. Insha Allah addu'a za ta karɓu. Assalamu alaikum malam almajiri, ina da gold ya kai nisabi, kuɗin shi 3 million, nawa kenan zan fitar na zakka? Yanzu wannan 3 million za ki raba su divide by 40, shikenan. Kenan zai kama kusan 40,000, a dubu nawa kenan?
25, 25, 50, 75,000. Da haka nisabin 3 millions shine 75,000. Da haka nisabin wannan 3 millions shine divide by 40, 1 over 40 kenan, 2.5 kenan. Da haka sada abin nan zakar wannan gold shine 75,000. Allah ya taimaka. Ta ce assalamu alaikum, shine na ƙarshe na sani. Take cewa malam almajiri, menene bambancin yin arwalla sau ɗaya da kuma sau uku uku a wurin wanka? A wurin wanka dai abin da ya inganta marratan sau ɗaya ake yi. Ita arwalla an samo cewa manzo sama yana arwalla marratan, yana marrataini, yana talata marrat. Ya danganta. Na farko yin arwalla so shuɗi uku uku ba cikin wanka ba ma shi ya fi, saboda manzo sama ya kuɗe ta cewa za mu zo na kiyama muna haske saboda arwalar da muke yi. To yawaita arwalar da mutum yake da kuma cika ta shi yake nuna cewa za ka tashi da haske mai yawa. Uku uku kenan. Amma kuma ana yin arwallar ƙasa ga haka, ana bibiyu, ana ma ɗaya ɗaya, yanayin jikinka. Misali yanzu mutum ya fito daga wanka, ya yi wanka, kaga jikin shi gaba ɗaya jika. To kaga dan ya aula shuɗi ɗaya ɗaya lafiya lau saboda jikin shi a jike yake. Amma mutumin da yana aiki ya bushe, misali lokacin sanyi, kaga wannan labudda dole shuɗi ɗaya baya yi, musamman mutanen ƙauye wanda jikin sai a hankali. Don haka dole wannan yana buƙatar aƙalla shuɗi uku uku kafin yayi ya wadatar. Amma wanda ke da jikin shi mai laushi ɗaya ya wadatar, amma yin uku ya fi. To tana magana ita kuma cikin wanka ne, shi cikin wanka ɗin so ɗaya ake yi, haka ya zo. Da haka ba buƙatar a yi uku, shuɗi ɗaya ɗaya ake in dai a cikin wankan jarba ne ko wanka a wallahu. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine ƙarshen tambaya. Sallu ala bi karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu anta Allahu alladhi la ilaha illa ant الواحد الفرد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين، وأن تقضي حوائجنا جميعا فإنه لا يقضي حوائجنا إلا أنت يا أرحم الراحمين، وأن تنزل علينا الأمن والسلامة في بلادنا، وأن تغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين. سبوح قدوس رب الملائكة الروح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين.
Audio Jungle. Audio Jungle.